أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya mai kowa mai komai cikin ikonsa da amincewarsa da kaddara wasa da ya ƙara kaddara saduwar mu a wannan lokaci mai tarin albarka. Mune wa Allah godiya bisa haka, kuma muna roƙonsa ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuran mu Allah ka yafe mana, Allah ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce, Allah ka ba mu ikon binta, Allah ka nuna mana ƙarya ƙarya ce, Allah ka ba mu ikon guje mata. A gurguje kafin na fara, yan uwa, wani saƙo nake da shi wanda ba na so saƙon ya tsawaita. Dama a ce ina da lokaci zuwa anjima, to da anjima zan isar da wannan saƙo, amma rashin samun lokaci nake so na isar da wannan saƙo ga al'umma. Da Allah duk wanda ya hau ya yi min ƙoƙarin sharing, ya yi min sharing da Allah. Man dalla alal khairi ka fa'ilihi, la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humurin ni'am. A gurguje yan uwa, waɗansu abubuwa zan ɗan tattauna a nan, wanda ina so saƙo ya je ko ina. Za in fara sharing da kaina, duk da yake babu lokaci, amma da yake saƙon ba shi da yawa. Sai dai kuma ya kamata na buɗe layin waya. Ya kamata na buɗe layin waya kuma gaskiya ne. Wanda ya kamata na buɗe layin waya, amma zan ga yiwuwar haka. Zan ga yiwuwar haka, ku yi haƙuri. Zan ga yiwuwar haka, da Allah ku yi mun share. Yi ƙoƙari ka mun share. Wani saƙo nake da shi mai mahimmanci. Wani saƙo nake da shi mai mahimmanci, ‘yan uwa. Wani saƙo nake da shi mai mahimmanci. Kuma da Allah ina so musamman ɓangaren ahalus sunna, da Allah mu kalli abin kallo na fahimta. Mu kalli abin ta inda ya kamata mu kalle shi. Da Allah ina kira zuwa ga ahalus sunna, mu kalli abin ta inda ya kamata mu kalle shi. Mu kalli abin ta inda ya kamata mu kalle shi. Mu kalli abin ta inda ya kamata mu kalle shi. Ina ganin zan fara. To ƴan uwa, kamar yadda kuka gani na sa topic wanda zan tattauna a kai. Ga wayanda suke bin social media sun san wannan topic ɗin shine yake da alaƙa da abin da zan tattauna a yanzu, kuma shi yake da alaƙa da wannan lokacin. Sunan topic ɗin maganar Dr. Idris, Allah ya ƙara masa lafiya, akan zama a garin kafurai. An yi walƙiya, kowa ya ga kowa. To wannan topic ɗin za ka iya tasawurinsa kai karan kanka kafin in zo in yi bayani. Zan tattauna akan abubuwa kamar guda biyar ko guda huɗu. Abu na farko, nasiha ga wa'insu wa'inda suke da awas sunna. Ku zan wa wannan nasihar. Abu na biyu, zan tattauna kan bayyanan wa'insu da suke fakewa da sunan sunna kuma suke suka game da ahalis sunna. Abu na uku shine zan shiga cikin haƙiƙanin mas'alar in tattauna ta da kuma abubuwan da suka janyo mas'alar. Sannan kuma zan duba wannan mas'alar kallo na mahanga na karatu. Shi yasa ‘yan uwana ɗalibai ya kamata hankalinku ya karkato nan, saboda in na yi kuskure kuna da dama ku kira ku ɗora ni akan daidai. Farko, nasiha ga ahli sunna.
Shine malamai ahli sunna magabata suna da ƙa'ida, suna da ƙa'ida. Ƙa'idar da suke da ita shine duk wanda tabbatuwarsa zuwa ga sunna ta tabbata da yaƙini, ba a cire shi sai ta hanyar yaƙini, ɗaya kenan. Sa'annan ahli sunna sukan ba da uzuri game da wanda ya yi ijtihadi sai ya yi kuskure, ko wanda ya afka cikin bid'a bisa rashin sani. Wato ba a zuwa a tabbatar masa da hukunci. Dukkanin mai da'awar sunna in dai gyara yake so kuma Allah ya nufata, idan an tuntuɓe shi don ya gyara kuskurensa zai gyara. Idan an tuntuɓe shi don ya ƙarin bayani akan abin da ba a gane ba da ya faɗi, zai yi ƙarin bayani in dai don Allah yake, kai ma kuma in dai don Allah kake yi za ka tuntuɓe shi. Da haka nasiha ga malamai musamman ahlus sunna, idan kuka san kuna da alaƙa da wani malami, kuka san kuna da hanya na samun wannan malamin, to ta gefe duk wanda ya neme ku kan ku wani sharhi kan zancen wannan malamin, in dai ana girmama juna kuma an yarda aƙida ɗaya ne, to gaskiya ina ganin bai kamata ba ku tafi ku yi wannan bayani. Matuƙar kuna da hanya da za ku riski wancan. Kuskure ne yin wannan bayanin. Mu ma da muka fito muke wa 'yan bid'a raddi, wallahi mun fito ne muna yi don mun san in mun bi su kuskuren da muke ganin suna kuskure ba za su gyara ba, ba za su fito su janye ba. Amma wannan ba sifa ba ce ta ahli sunna. Ahli sunna sukan fito su gyara, ahli sunna sukan fito su karɓi kuskurensu. Da haka idan mutum ya zamanto ya yi fice gurin taimakon sunna, gurin yaƙi da bid'a, a haka aka san shi, to kai yanzu ahli sunna wani ya sa ka ko ya amfani da kai ka ringa attack ɗinsa, wannan kuskure ne. Wannan kuskure ne. Ko da abin da kake ganin ya aikata kuskure ne, ba zuwa za ka kai tsaye a zo a sama kyamara ka zo kai bayani a kansa ba, wannan kuskure ne. Saboda kana da hanyar da za ka isan masa da abin da kake ganin in kuskure ne, kuma ka san a tafiyan mu ana fitowa a ce kuskure aka yi a gyara. Da haka wannan kuskure ne totally. Wallahi malaman ɗariƙa da muke zuwa nan mu sa su, mu musu raddi, mu bankaɗa, inda a ce na farko muna da hanya wanda za mu same su su gyara kuskurensu, wallahi wannan hanyar za mu bi. Inda kuma in mun bi su sukan iya fitowa su gyara su ce kuskure suka yi, wallahi za mu bi su. Na farko ko muna da hanyar ma ba za su fito su ce kuskure suka yi ba. A nan nan wani ya zo ya halatta haramun, kuna kallo yadda ake turka-turka. Ya ce in ka saki matarka da ciki, kuma wallahi saƙo ya isan masa, wallahi sun ji suna kallon duk abin da ake, amma saboda dattin zuciya, saboda munin bid'a sun ƙi su fito su bayani. To ashe mu da muke da wannan ɗabi'ar bai kamata a je a ɗauko ka ka zo ka sa wani malami a gaba wanda baka bi wato marahil maratib da ashe ka tuntuɓa sai ya ƙi ya gyara, kuma kake ganin kuskure ne, ka bi hanya. To amma a ce baka yi ba totally, kawai ka zo ka sa wani ya sa ma kyamara ka zo ka zauna, wannan gaskiya kuskure ne, ku yi haƙuri. Kuma a wannan ƙadiyyar zan yi bayanin matsalar. Ba ina cewa wai ko dakta ya yi kuskure ba ne ko bai yi kuskure ba, zan zo nan. Abin da ya karanto zan nuna shi cikin littafi, zan zo nan. Tunda ai daman kuskure, ai daman tasawuri ne.
Wani in ya ji wani ya faɗa abu sai ya sawwara shi a hangensa, sai ya ga wannan kuskure ne, to ya kamata a gyara. Amma me a hangensa zai iya zamantowa kuskuren, zai iya zamantowa ba kuskuren ba kuma. Duk zai iya ɗauka. Zai iya zamantowa wanda ya faɗi magana shine da gaskiya. Zai iya ɗaukan wanda ya zo ya yi gyaran shine da gaskiya. Duk zai iya ɗauka. Saboda asalin abin tasawurinsa ake a ga daidansa ko kuskurensa, dalilai ne suke tabbatar da wa yake kan daidai. To yayin da kai a matsayinka na Ahlus sunna kai tasawurin abu, ko ka ji wani malami an ce ya ce, kai ko ji kai ya yi kuskuren mabayyani, to bai kamata a matsayinka na Ahlus sunna ka zo ka zauna a gefe baka bi kowace hanya ba ka zo kana atake. Wannan kuskure ne gaskiya. Wannan a addinance ina gaya ma kuskure ne, kuma a aƙidan mu ma ba ma haka ba ne. A aƙidan mu ba haka ba ne. Aƙidan mu tana kulawa da karaman mutum, irin ƙoƙarinsa wa yaɗa sunna da irin nufatarsa wa gaskiya. Wannan yasa Sheikhul Islam bin Taymiyyah da yawa yake ba wa insu sufaye uzuri. Ya san sufayen ne, amma saboda ya san yadda suke da ƙoƙari gurin tabbatar da gaskiya, in yadda sun faɗi abu, abin da yake fara hangowa yaya za a yi ya ba su uzuri. To wannan ya sa wa'insu jahilai suke ɗiba suke cewa shi ma sufi ne. In ka duba ya yi bayani dangane da abin da ake kawowa na wato shadhatu sufiya, ya kasa shi gida uku. Ya ce kasirun minhu makdhubun alaihim, yawancinsu ƙarya ma ake musu. Sannan kuma ya ce na biyu yana da ma'ani, yana da ma'anin sahiha, yana da ma'anoni mai kyau, na biyu kenan. Na uku ya ce a'a, ya zo musu ne suna cikin wani yanayi, wato duk saboda me ƙimarsu da yadda suke yin ƙoƙarin tabbatar da gaskiya da yaɗa addini da sunna ya bayyana. To ta nan abin da yake ba su wa'insu jahilai suke ɗiba suke cewa shi ma sufi ne. To haka ya kamata malamai Ahlus sunna ku ringa yi wa junanku irin wannan kallon. Kafin na zo menene? Kafin na zo akwai wata 'yan nukuta da zan tabbatar mana a wannan gaba. Akwai wani Malam Ibrahim Aliyu Kaduna. Zan gaya muku abin da ba ku san shi ba, a yanzu ne zan gaya muku. Malam Ibrahim Aliyu Kaduna, ai akwai wa'insu zantuka da muka ji yana yi, wanda yayi na ɗaya muka kau da kai, yayi na biyu muka kau da kai, sai dai muka ga abin yayi yawa. Wanda ina nan ina karatu, Malam Ahmad Al-Ilmu Zinatul Fata ya bugo waya, sai yake bayani, ni ne nake bayani, sai ya ji ina cewa ya kamata mu haska shi. Sai Malam Ahmad ya zo ya ce eh, na so sa masa inda yake masa ƙaiƙayi, dan ya tara bidiyo har guda uku. Ai idan kuskure ne akan yi ɗaya sai a ɗan jima, amma ba ka yi su a jere a ga ka tunkari abin kawai yi kake. To wannan dole ba lallai a yi takhayyulin kuskure kai ba, ƙila dai wani zalla aka samu ko wani abu. To da muka ga hakan abin yayi yawa kawai sai muka ce haska shi zami. Dr. Idris Dutsen Tanshi, Allah ya ƙara masa lafiya, wallahi summa tallahi inda ba dan yayi kiran mu ba wallahi sai mun yi wannan karatun, wallahi dan mun shirya. Sai Dr. Idris ya ɗau waya ya kira na. Da ya ɗau waya ya kira na, sai ya ce min na ji ka ce za ka yi karatu akan wane, kai da Malam Ahmad. Na ce gaskiya ne. Ce to ai amma wannan malamin na san shi da ƙoƙari gurin yaɗa sunna, na san shi da himma gurin faɗar gaskiya, ina masa kyakkyawan zato. Ka ji ko? Ina wani abu da a yanzu ban faɗi ba, da ba ku san shi ba.
Ya ce ya kamata ku tuntuɓe shi. Wallahi shi ya sa na ɗau waya ne kiransa, ya ce kuma mu ban masa abin zai yi kiransa. Da haka kan me haka? Ai shi mutum uzuri ake bashi in ya faɗi magana. Za ta iya yiwa kuskure ya yi, za ta iya yiwa yana da dalili, tunda ana da alaƙa da za a iya samunsa. Me haka wallahi shi ya hana mu. Kuma kun ji ya fito nan ya faɗi. Da kunnen ku kun ji masu bibiya ya fito nan ya yi wannan bayani. Kaga abu ɗaya ya amfani da shi yanda yake da ƙoƙari gurin faɗar gaskiya da yaɗa sunna. Sai ya ce kada wato mu zo mu rusa wannan abin, mu zo mu hau kansa mu yi wa'insu, ya ce kaza kaza, wallahi haka aka yi. So wajen su uku ya nemi masa waya. Haka ni ma. To kaga shi gaskiya ta nan alhamdulillah. Kaga malam ya fi waɗanda suka zo suka zauna aka ɗauko su a matsayin ahalus sunna wai suka zo wai za su yi masa raddi. In ma kuskuren yayi, in ma kuskuren yayi kenan. Akwai abin da idan aka nema kila ko ba a gane ba ya zo ya faɗaɗa bayani. Ai ahalus sunna ne, ko ba ku san shi ba ne, ko ba ku san hanyar da za a yi ku same shi ba ne. In ma ba hanyar, me yana ku nema? Ni ba ku da namba ta, in ba ku da namba ta ai kun san inda za ku samu namba ta. In ba ku sani ba, duk wanda yake bin social media ya zo nan pejin Dabo TV ko a YouTube, namba ta kamar leda take akan hanya, ko in ce ta fi leda akan hanya arha. Kuma kun ga ina karatu yana kira. Kun ga kenan kun san na san nambarsa, ina da nambarsa. To me yasa duk ba a yi haka ba? Amma shi gashi ya hana mu yin wa'insu. To Allah ya saka masa da alkhairi ta nan kenan. Da haka nasiha ga dukkanin wani ahli sunna, ya kamata in kana da hanya na gyara, su ma malaman bid'a kamar yadda muke faɗi, wallahi inda suna fitowa su janye, wallahi ba za mu fito nan ba. Yanzu dai kuna ji wani ya zo ya ce in wani ya saki matarsa da ciki ya ƙaryata Allah, ya ƙaryata manzan Allah, amma yana ji saboda dattin zuciya ya yi shiru. To irin waɗannan ma ka ƙyale su, kai sai Allah ya tuhume ka, sai Allah ya kama ka. Amma waɗanda ka san tsarin tafiyarsu da da'awarsu da aƙidarsu ana iya fitowa a janye kuskure. To in ma kaga kuskuren, ba zuwa kake kawai a zuwa sama wai kyamara ba. A gaskiya wannan kuskure ne. Wannan gaba na farko kenan. Sai gaba na biyu. Wato da wannan abin ya faru, ta wani ɓangaren na ji daɗin faruwarsa. Na ji daɗin faruwarsa. Saboda akwai wa'insu wato wa'inda na fahimci suna da datti kuma suna iddi'a'in su ahli sunna ne. Su attack ɗinsu ga malaman sunna kawai yake. Attack ɗinsu kawai ga malaman sunna yake, kuma za su yi ma da wasu ahli sunna ne. Amma an kaga sun yi attack to malamin sunna ne. Kuma tsaya ka ji, ba attack ɗin ma shine muni ba. Ana shirka a gabansu, a zagi Allah a gabansu, a zagi manzan Allah a gabansu. ‘Yan ɗariƙu musamman ma na Ghana, wani ya zo ya ce ko ba ka sallah zai shigar da kai cikin aljanna, wani ya ce su ne wa Allah gyara, wani amma baka taɓa jin su sun kishi na Allah a wajen tauhidi ba. A'a, wannan ba shine ya dame su ba. Manzan Allah inda kai ahli sunna ne sai da shekara 13 tauhidi kawai yake kira. 13 a Makka. Ba a ce a yi azumi ba, ba a ce a ba da zakka ba, ba a ce a yi ka kawai. Shi yasa a aqidar sunna aka ce at-tauhidu awwalan. Farko tauhidi ne. Haka kuma mai Akhdari ya ce awwalu ma yajibu alal mukallafi tashihu imanihi. Amma Amma su wayannan duk shirkar da ake da raina manzan Allah da zagin Allah da kaza duk ba ruwansu, kunnensu a toshe yake. Kuma jahilai ne tsantsa, daƙiƙai ne, ba abin da suka sani. In ka sa mutum ka ce ya biya ma baƙi ya ja ya fassara, ba zai iya ba. Sannan kuma yana aida a washi ai shi ahli sunna ne. Duk abin da ɓarnar da 'yan bida'a suke da zagin manzan Allah, da zagin Allah, da raina dokokin Allah, da kaza, duk shiru kake ji. Amma idan wani ahli sunna ya yi wani abu wanda hatta a dalili ma baka isa kai masa inkari ba, sai kaga sun fito ta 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 suna attacking. To waɗanda suke bibiya ko suke ganin cewa wasu wani ahli sunna ne, wannan duk me haka baya kan sunna. In ma yana yaudarar ka, yana fake wawai, yana cikin muƙarya yake. Ahli sunna ba da'awar da suka fi mahimmantawa irin da'awar tauhidi, irin da'awar aqida. Sa iya sabawa a masail fiqhiyya, kuma wannan in dai ba son zuciya ba, la inkara fi masail al-ijtihad, la inkara fi masail al-khilaf, in dai ba son zuciya ba. Amma fannin aqida, ahli sunna shine abin da suke dubawa, shi ya dame su, kuma haka shi ya damu manzan Allah. Amma duk barnar da za a yi na zagin Allah, da cin mutuncin Allah, na karya dokokin Allah, na fifita waɗansu shegunai, waɗannan kurame ne, ba sa ji, ba su san ana yi ba, bai dame su ba, ba sa kishi. Amma wata mas'ala ta fi ba wai ta aƙida fa, dan duk malamin da suke wa atakin fannin sunna ƙarya suke, wani zubin masu suke jahiltar abin, su yi tasawurin abin ba yanda yake ba, su zo su sa kyamara wai su ne masa raddi. Kaga mutum tantirin jahili, tantirin jahili, wani baki kace ya tayan ma bai ma iya tayowa ba, ya so ya sa kyamara wai yana da awar sunna, wai malamin sunna wai yake wa gyara. Bai yi gyara akan tauhidi ba fa, bai yi gyara akan shirka ba fa, bai yi gyara akan barna ba na wayancan. Kaga wannan zaka san ai akuya ce da fatar kura. To lokacin da wannan abu ya faru, sai wayannan suka bayyana, sai na dinga ganin su ta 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 ta, sai na ringa tasawuri to irin abubuwa da wayancan yan ɗariƙu suke na shirka, tunda har sukan fito sun ce su ma da'awa suke, su ba sa ji ne, shin ba su ji ba ne cewa in shehunka na gabanka in kaza, duk irin abubuwa cewa ana yi wa Allah gyara za a duk ba su ji wannan ba ne su. Tunda ai da a ce ba sa yin da'awa sai a ce eh, tunda ba sa yin da'awa ai, amma sun fito su nuna suna da'awa, duk ba su ji ba. To wannan sai ya nuna daman a cikin tafiyar sunna akwai ai munafikai. A gaban fiyen halitta aka samu munafikai ai, wa'anda alamar cewa a'a su rigar addini suka sa, rigar sunna suka sa, amma a hakika ba ahli sunnan ba ne. To duk wanda ya kasance irin yanayinsa irin wannan ne, Allah ko ya ce ma wai shi ahli sunna ne, ƙarya yake yi. Ahli sunna abin da ya dame shi, musulmi na ƙwarai, abin da ya dame shi farko shine harkar tauhidi. Dan in aka samu matsala akan tauhidi, to duk wani abu da za a yi Allah baya so. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wa la yushrik bi'ibadati rabbih ahada. Wa anna al-masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Wa annahu lamma qama Abdullahi yad'uhu kadu yakununa alayhi libada. At-tauhid awwalan. Ka duba hadisin Mu'adh bin Jabal. كنت رديفا النبي صلى الله عليه وسلم على حمار، فقال: يا معاذ، أتدري ما حق الله على العباد وما حق العباد على الله؟ قال: قلت: الله ورسوله أعلم. قال: حق العباد على الله أن يعبدوا ولا يشركوا به شيئا، وحق العباد على الله ألا يعذب من لا يشرك به شيئا. قال: أفلا أبشر الناس؟ قال: لا تبشرهم فيتكلوا. توحيدي ne shine farko, saboda duk abin da aka gina ba akan tauhidi ba, to Allah baya son sa. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, ay illa liyuwahhiduni. Amma wa'annan sun fake da sunna, Duk ɓarnar da za a yi na shirka da abubuwa ba sa jin wannan abin, kuma haka wai masu da'awa ne. Sai wani ahalus sunna ya fito ya yi abin da su suka yi tasawurinsa a jahilcinsu kuskure ne, sai su sake mara, sai a fara attack, ai kaza kaza kaza, ai da kaza da yayi, ai da kaza. Wannan kaga ba musulunci ba ne, kuma ba aqida Ahlus sunna ba ne. Kuma galiban masail ne ijtihadiyya suke zuwa su sake mara. Shirka ko ba yanda zaka ce wai ta hanyar ijtihadi ka hada Allah da wani, wannan hankali ba zai ɗauka ba. Abin kuma da suke zuwa su zauna su yi magana su yi batu akai ijtihadi ne, alal aqal abin da zaka iya bashi. To shi yasa da abin nan ya bayyana irin wa'annan na ga sun fito da yawa. To kai ahli sunna na ƙwarai, wa'annan kakkasa su ya ce a'a wai ai wa'annan ƴan uwanmu ne ahli sunna, ƙarya suke yi. Da'awa ne kawai a baki, ƙarya suke yi, amma aikin su ya nuna ƙarya suke. Sun faɗa ne amma aikin su ya nuna ƙarya suke. Ya ayyuhal ladina amanu lima taquluna ma la taf'alu, kabura maqatan inda Allah an taqulu ma la taf'alu. Wannan nasiha ta biyu kenan. Wa'annan sun bayyana shine cewa an yi walƙiya, kowa ya ga kowa. Kai yanzu ka gane ahli sunna, ka gane munafikin sunna. Shi ahli sunna harkar tauhidi tafi damunsa, harkar ya za a kaɗai ta Allah ita tafi damunsa, ya za a kaɗai ta manzan Allah da ta'a. Lokacin da wani yake ƙara wa Shehu mabiya, shi yana ƙoƙarin ƙara manzan Allah mabiya, ahli sunna kenan. Amma mai datti shi ba ruwansa da wannan harkar. Kawai a'a, shi waɗanda suke ƙoƙarin gyara, suke ƙoƙarin hana shirka su yake kaiwa hari, sai ringa nuna suna tare da wayancan kamar ba sa ɓarna. To na ga irin waɗannan sun bayyana da yawa, da haka yanzu ka faɗaka. Sai abu na uku, asalin wannan matsalar da ake ta tattaunawa a kai kafin na zo na buɗe littafi na nuna. Wato in ka dubi matsalar asali ta ɓangaren Dr. Idris da waɗansu ahli sunna, waɗansu malamai da suka fito suka yi bayani, in ka dubi abin wato saɓani ne wanda yake bai kai wani saɓani na yanda har za a zo ana ta kaza ana ta kaza, a'a bai kai ba. Alal haƙiƙa ma saɓanin a reshe ne. Abin da ya sa ai nace haka shi, duk cikin malaman da suka fito suna magana sun yi ittifaƙi kan hadisin ya inganta. Ba mai ja manzon Allah bai faɗa abin ba, ba mai ja kowa. Hadisin da Dr. Idris ya janyo sun yadda manzon Allah ya faɗi. To me ya rage? Gurin fahimtar hadisin. To duk abin da aka ce fahimta, to mas'ala ce ta fiqhu. Zaka fahimto wani abu, wani zai fahimto saɓanin wannan. Zaka fahimto wani abu, wani zai fahimto saɓanin wannan. To irin waɗannan masail wanda tasawurinsu ake, to a matsayinmu na Ahlus sunna akwai abin da ya kamata mu yi in muka zo irin wannan. Dukkanin mujtahidi wanda ya ijtihadi ya tasawurin mas'ala ya tabbatar da wani hukunci, to kamata yayi yabo waɗannan matakan. Na farko, tasawwurul mas'ala, yayi tasawurinta ƙaƙa take, saboda al-hukmu ala shay'i far'un an tasawwurihi. Wannan shine step na farko. Sannan tasawurin nan akwai abin da tambaya za ka yi, akwai abin da a'a kai da kanka za ka je don ka san wannan abin, akwai kaza kaza in ya ta'allaka da wa'insu, fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna ta shigo. Bayan ka yi tasawurin wannan mas'alar sai kai takayyifinta. To wannan akan samu abubuwa guda biyu a ƙarƙashinsa. Takayyuf imma dai ya zamanto murakkab, imma dai ya zamanto basit. Basit shine sai mu duba a baya cikin malamai, musamman mu da a wasu sunna muke, Yanzu abu kaza da ya tabbata a baya, akwai daga cikin malamanmu waɗanda suka yi bayanin irin wannan abin the same ko a'a babu? Idan akwai, to kaga takayyuf ɗin basit ne. Sai mu duba mu ga wani hukunci suka bayar a can. Hukuncin da suka bawa wancan na can, sai mu ɗauko mu ma mu bayar. To kaga nan an yi sauƙi kenan. An yi sauƙi kenan. Fatawar da suka yi a can sai mu ɗauko mu maimaita ta a nan. Kaga wannan takayyuf kenan basit. Murakkab kuma shine akan ɗan samu kowa yakan duba abu kaza ya faɗi abu kaza. Wani yakan duba ta yi abin da wancan ya duba ba shi wancan ya ko yanda wancan yake kallon abin ta mahangar da yake kallonsa ba haka wancan yake kallo ba. Saboda takayyuf ɗin murakkab ne. Nan ne zaka ga an samu saɓani. Amma dai asalin mas'alar mas'ala fiqhiyya ce. Wannan kenan tana. To abu na uku bayan takayyuf, idan wa'ancan sun ba da hukunci, to sai mu ɗauko hukuncin da suka bayar mu ma mu bayar. Kaga abin ya zo da sauƙi. To sai abu na uku kuma, tanzilul mas'alati fil waqi', saukar da mas'alar a waƙi'in da muke ciki. Za ta iya yiwa in malaman nan da suka ba da wannan fatawar ba zamanin mu ɗaya da su ba, mu kula da kyau. Na ce a ɗauko abin da aka bayar a can na hukunci a tabbatar da shi a nan a yanzu. To amma takan iya yiwuwa wa'yancan malaman na baya da suka ba da waccan fatawa akwai wata illa da suka duba suka ba da waccan fatawa, yanzu kuma illar ta gushe a nan. To sai shiga ƙarƙashin cewa alhukum ya duru ma'a illatihi wujudan wa adama. Sai ya shiga cikin izazalal mani'u adal mamnu'. Wannan kenan tana. Idan kuma muka ga malaman na zamaninmu ne, sun yi rayuwa da mu, sun ga abubuwan, kuma manya ne a tafiyanmu, to ko da ba sa raye a yanzu, in dai ba canji aka kawo na yanayi ba, to abin da suka faɗi shi za mu ɗauko mu maimaita a yanzu. Wannan shine abin da ya kamata ne, shine tanzilul mas'alati fil waqi'. Idan kuma ba su san zamaninmu ba, wata illa suka gani a can suka faɗi wannan magana, yanzu kuma sai muka ga wannan illar ta gushe a yanzu, to daman la inkara li taghayyur fatwa bi taghayyur ahwal. In mu mun canja ba mu laifi ba saboda canjin yanayi da aka samu. Amma in sun san lokacin da muke rayuwa kuma manya ne a tafiyar, abin da suka faɗi mu ma shi za mu maimaita. Wanda yayi ma yayi ma, wanda bai ma ba ka zaɓi wani abu. Amma mutuƙar kayi indimami zuwa ga tafiyar ahli sunna, to wa'annan suna da ƙimar da bai kamata ka shure abin da suka faɗi ba, kai ka zo ka kawo naka. Dan duk wata malaka da ake so mujtahidi ya mallaka ya samu ta tabbata gare su. Ƙila kai ba abin ma da ka sani, ƙila kai karatunka iyaka a taɓa can a taɓa can ne kawai. Wannan kenan. To yanzu wannan mas'alar asali zan zo in ma akwai malamai na zamani da suka yi magana zan nuna, zan zo nan. Shi yasa ai nace to idan mun samu na zamanin sun gani sun tabbatar kuma manya ne mun yadda a tafiyar mu, to abin da suka faɗi shi za mu tabbatar kawai. Kaga mu bin nisba ilaina, kaga wannan mas'alar mas'ala ce kenan, ko takayyufin da muka yi takayyuf ne basit kenan. Da haka ba ma buƙatar sai mun yi research mun yi dumin ka, a'a, abin da suka ajiye sai mu ajiye mi gaba. Mu zo mu faɗi in aka yi mana tambaya, duk wanda ya yadda ya yadda, wanda bai da ba shi kenan ai. To daidai wannan gabar akwai wani abu da nake so in tunatar ga 'yan uwa wanda yana da kyau. Wato Dr. Idris da ya zo yana magana akan wannan mas'alar, da ya zo yana magana akan wannan mas'alar, amma hanga ta ilimi in ka zo kana magana, idan maganar lafazin da kai amfani da shi am ne, to akan iya takhsis nasa da abubuwa kamar haka. Kuma ya kamata ɗalibai ku karkato hankalinku. Lafazi ne ka faɗi am, amma ƙarina takan iya yin wannan takhsis ɗinsa. Kuma haka yake, yanda ake cewa wata ƙa'ida ta Ibn al-Qayyim ya kawo a cikin littafin I'lamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin, ina jin la ibrata al wannan ya salamu sunan ƙa'idar, lafazin ƙa'idar al'ibratu bil iradati la bil lafzi, al'ibratu bil iradati la bil lafzi. To a daidai ƙarƙashin wannan ƙa'idar, wato akan gane iradan mutum ta hanyar ƙara'i akan me yake magana, lokacin da yake magana, gurin da yake magana, yanayin da yake magana. Wato asalin abun ma ni da na duba na hanga, sai na ga uwa Dr. Idris yana yi wa wani raddi ne, wani ɗaya daga cikin jahilai ko Fu'ad Umar yake asalin ma abin. Kaga asalin abin wato yana raddi ne ga shi mai shi. To kaga wannan qarinatul hal, ko in ce qarinatul zaman. Kaga in wani ya zo ya ɗauko ya rataya wa kansa ma a wannan ma, to shi ya shigo da kansa ciki, shi ya tsomo kansa. Ƙarina ta nuna da wanda ake magana. Wani ya zo ya ce an zage su, to in ma ɗan son zuciya, in ma wanda yana da kyakkyawan manufa, ƙila sai ya kuskure, in ma kuma jahili. Amma mai karatu ya ji an zo an sa wani a gaba, an tusa shi ane masa raddi, an faɗi wani abu, to ƙarina ta nuna da shi ake. Da haka in wani ya tsallako ya ce a'a wane da ni yake, to wannan ƙarina za ta ƙaryata shi, ba da shi ai yake ba. Kaga wannan kenan. Sai na ga wato asalin abin ma magana yake akan wani, kuma wannan abin duk abin da ya faɗi wallahi ya tabbata akan wannan mutumin, duk abin da dakta ya faɗi. Kuma wannan zamansa a can mafsada ne ga musulunci, mafsada ne ga addininsa shi ma. Kuma duk abin da manzan Allah ya hana a zauna a can ya tabbata a kansa kakaf. Dan yanzu yana daga cikin masu zuwa ana amfani da su ana rusa addini. Illar da ta sa manzan Allah ya hana zama ta tabbata a kansa, ba mai shakka cikin abin da nake bari. To yanzu in wani ya zo ya ce a'a ai wane ya zage mu, sai a ce a'a, a ka'ida na shari'a na karatu, qarinatul hal ko kuma qarinatul zaman ta nuna ba da kai ake ba, ƙarya kake, sawo kanka kai a ciki. Wannan a karatu kenan, saboda an duba wanda ake magana a kansa, da haka ƙarina ta nuna da shi ake. In wani ya zo ya ce duk an yi umumi, to shi ya sa kansa a ciki. Wannan kenan. Shi yasa wannan yana da kyau mu kula. Sannan yanda ne magana asalin mas'alar, kamar yadda ai na faɗi, ahli sunna na ƙwarai ba zai zo yana ta tayar da jijiyoyin wuya, yana ta kazawa, yana raddi ba. Ana shirka yayi shiru, ana abubuwa na tozarta addinin Allah yayi shiru. Yanzu an zo an faɗi wani abu wanda abin nan akwai shi ba babu ba, ya yadda. Kawai a'a wajen fahimta ne, kuma in aka ce fahimta fiqhu kenan ai, fiqhun daman shine ai fahimtar ai. Fama li haula la yakaduna yafqahuna min al-fiqh, yafqahuna hadisa. Ya Shu'aib ma nafqahu kathiran mimma taqul, ai shine daman fahimtar fiqhu. Wato dalilin dai akwai shi, fahimtar dalilin Da kuma shin ya hau kan wane bai hau kan wane ba, shine wannan asali fiqhun kenan ai. Da haka duk wani wanda kaga ya zo ya sa kyamara ana shirka yayi shiru, ɗau haƙƙin Allah a ba wani yayi shiru, baya kishin wannan. Ana sawa manzon Allah kishiyoyi yayi shiru, kaga ya zo ya tada jijiyoyin wuya a nan. To wannan imma munafikin sunna, imma ɗan son zuciya, imma jahili da bai san ma inda ma aka dosa ba. Saboda ai asalin abin ma mas'ala ce fiqhiyya, mas'ala ce ijtihadiyya, la inkara fi masail al-ijtihad. Dan tana tatsarruki zuwa ga abubuwa uku kenan. Saboda yanzu gabar hadisin ya tabbata, subutud dalil ya tabbata, ba mai inkari a nan, ba saɓani, manzo Allah ya faɗi ya faɗi. Daman wanda zai istidlali abu biyu yake da buƙata: subutud dalil, dalilin kuma ya tabbata a wajen kowa, sai kuma dalalatuhu ala al-hukm, nuninsa akan wannan hukunci. Dalilin yana nuna hukunci kaza ko baya nunawa. Wani zai iya ce a'a baya nunawa, wani zai iya ce a'a a fahimta ta wannan dalilin yana nunawa. To me hujjarka, me hujjar wancan? Kuma in muna da wa'insu malamai manya a tafiyar tamu, mu Ahlus sunna ne, kamar yadda muke da wato usul, kamar yadda muke da tsari, muna da magabata, mu ne masu cewa Qur'ani da hadisi kaza ala fahmi salafil umma, kuma akwai jigajigan malamanmu, ya kamata mu koma zuwa gare su ai. Tunda na yi jayayya kayi jayayya, sai a buɗe. To kaga asali za ta iya yiwuwa mun yi ittifaki hukuncin da aka faɗi haka yake kan hadisi. To shin saboda wani zai iya fita daga cikin hukuncin ko wani zai iya shiga, kada a tabbatar da wannan hukunci a wannan kuskure ne. In dai hukuncin haka yake nunawa, to za a zo a faɗe shi kenan kawai mutlaqan, am ne, hukunci ne am, asali daman yanda ake kenan. Kamar yanzu a ce zama a garin kafirai haramun ne, haka za a ce. To amma sai dai wannan haramcin zai iya shafa kowa, zai shafe ka, dole sai ya shafe ka, dole sai ya shafe ni da nake zaune, dole ni ma na shiga ciki, dole wancan ya shiga ciki, dole wancan ya shiga ciki. Nan kuma azar su za su fitar da kai in ma baka shiga ba. Amma wai saboda ko wai tunanin kai zaka shiga, ko tunanin a'a kai kana da uzuri, kada a zo a ajiye wannan hukunci na'am, wannan kuskure ne, ba ya karatu ba ne. Za a zo ne a ajiye wannan hukunci, kai uzurinka shi zai fitar da kai daga ciki. Kuma ballantana ma yanda na ga abin, hatta karan kansu su waɗanda suke ta magana masu karatu, ba wai na maganar ko waɗanda a'a ko waɗansu wanda suka laɓe da sunna jahilai suke yin wai magana a kai ba. Kuma zan zo in yi magana akan shi wato shi mai peace da awa, shi ma zan yi magana a kansa. Ni har yanzu ban fara ba, zan yi magana a kai. To su wannan jahilan da suka raɓu sunna suke cin dundune sunna, a yi shirka su shiru saboda munafunci, a rusa tafiyan manzon Allah su shiru saboda munafunci, a samu matsala fiqhiyya ijtihadiyya su zo su sake mara a gaba, kuma suna da wasu ahli sunna ne, ba su fahimta ba, ba su karatu ba, ba su gane ba, kawai saboda nan wata ajanda da suke da ita. To kaga yanda na fahimci abin, hau hukuncin sun yarda da shi duk gaba ɗayansu masu magana akan karatu. Kowa ya yarda manzon Allah ya faɗi wannan abu, kowa ya yarda manzon Allah ya hana zama a wannan gari. Hukuncin hadisin ya tabbata, hukuncin da yake ɗauke da shi ya tabbata a wajen kowa. To yanzu inda aka ɗan samu ishkalin shi ne, shin dukkanin wanda muka gani a nan wajen ya shafe shi, shi ma haramun ne a karan kansa, shi ma wancan haramun ne a karan kansa, wancan shi ma haramun ne, ni ma da nake zaune haramun ne na zauna. To a ta nan ne sai kowa yake ta faɗan abubuwansa. To amma zan koma na karanto mana Ɗaya daga cikin malamanmu wanda abin da muke ciki sun ga wa'insu daga ciki. Shi yasa ai nace idan muka samu malamai wa'inda wato mu'asirai ne, mu'asirai ne, wato yanayin sun wannan, to in za mu yi adalci abin da suka faɗi za mu maimaita. Babu ruwanmu da wani ko abin da suka faɗi, saboda yanayin da muke ciki sun zauna a cikinsa, abin da suke gani ko abin da muke gani sun gan shi, kuma mun yadda malamanmu ne, sai mu faɗi. Amma ina da uzuri ni bai hau kaina ba, wannan kuma ai wani abu ne daban. Wancan ma abu kaza ne ai ya kai shi, wannan ai wani abu ne daban. Kuma haka ba zai sa wai a ki faɗin wannan hukunci ba. Ga littafin nan ina da shi, gashi nan al-irshad, kaga al-irshadu ila sahihi al-i'tiqad, ka gan shi. Wannan ad-doktor Salih Fauzan shi yayi wannan littafin, ka gan shi. Kaga al-irshadu ila sahihi al-i'tiqadi war radd ala ahli ash-shirk wal ilhad, ta'alif fadilatu Sheikh ad-Doktor Salih bin Fauzan bin Abdullah al-Fauzan, wanda malami ne mu'asiri. To yanzu mu duba mu ga me ya faɗi akan wannan mas'alar, akan wannan qadiyar. Wane ya shiga ciki, wane bai shiga ciki ba, ba wannan mu ya dame mu ba. Hukunci muke tabbatarwa. Kai kana da uzuri, je ka, Allah ya sani. Kai baka da uzuri, Allah ya sani. Amma mu duba mu ga me ya faɗi. To ga littafin nan. Amma da yake littafin idan na sa shi a nan ba zan wannan ba, zan buɗe shi akan system, zan karanto mana duk bayanan da ya yi. Sai na ga wato Dr. Idris a wannan bayanin nasa maimaitawa ya da bayaninsa na farko na ce zan yi magana akan shi mai Peace Da'awa Media. Yanda na fahimci abin, bayani na farko na Dr. Idris Dutsen Tanshi, bayaninsa na khutuba nasa, wato ba ya tattauna ne kan mawdu'un ba, ba kan mawdu' ya tattauna ba, kawai ishara yayi ya wuce. To wallahi ko ni bayanin da dakta yayi lokacin da yake kan mumbari, ko ni iya bayanin da aka tura ni karan kaina bayanin bai fito min clear ba ko ni. Amma dakta lokacin da ya zo gurin karatu ya ƙara maimaitawa, da akwai abin da ban ji ya faɗi ba sai na ji ya faɗi. Kuma wallahi lokacin da aka zo karatu yake wannan bayanin, lokacin da ya zo karatu yake wannan bayanin, yanda ka san littafin ne a gabansa wanda zan biya yanzu, kawai biyawa yake fassarawa kwabo da kwabo abin da ya maimaita. Amma fa har yanzu wa'insu ba su yarda da wannan ba. Kuma shi gashi inda ya ɗauko zan sa in nuna ma gurin shi maimaitawa yayi. Amma wa'insu masu da'awar sunnan kuma mal har yanzu ba su yarda da wannan ai magana ba, kuma shi maimaitawa yayi. Na faɗi ta farko da yake akan mumbari ne, amma da ya zo ya zauna ya yi bayani, to duk da bayanin fa da ya zo har yanzu wa'insu suna kan wannan batu har yanzu. Dan akwai wanda ma ba su bayani ba sai bayan ya yi bayani ma na biyu sannan su ma suka zo. Kaga har yanzu ba su yadda ba. To in ba su yadda ba, to ba shi ne ai ya faɗi ba. Tsaya in nuna muku wanda ai ya faɗi. Sannan kuma maganar da nake cewa zan yi akan halifa. To lokacin da na ga wannan abu, na ga wani malami, sai na fahimci kuma malamin sunna ne. To da ya zo yanda yake bayani, yake sa abin, yake kawo ƙawa'id fiqhiyya yake bayani na farko. To sai nake hangen wannan malamin uwa malami ne na ahlus sunna. To farko sai na buga wa halifa waya, Wanda kila yana biye da ni ya san mun yi haka da shi. Na buga masa waya na ce, Halifa, ina ganin irin waɗannan abubuwa a shawara bai kamata a ce za a ɗauko wani malami ya zo ya bayani ba, bai kamata ba. Ni ina ganin in ma gani ake ko ba a gane ba ko wani abu bai bayyana ba, shi malamin ya kamata ya zo da kansa ya yi. Amma saboda yanzu a ce ga wani ya zo ya zauna ya masa raddi, ƙasan sharri na shaiɗan, ƙila ba wannan ba. Halifan sai ya ce min gaskiya ne. Sai na ce kuma wannan malamin da ya zo ya yi wannan bayanin, da Allah ka bani numbarsa. Ya bani numbarsa a daren na yi kiran malamin, amma ba mu samu fahimta ta juna da malamin ba, duk da cewa malamin dai ya zo ya ce kaza na yi kuskure, na amsa na yi kuskure saboda kiransa na yi. Da na yi kiransa sai nake ce masa ni ne Alkanawi. To dai sai ya ce shi bai san wani Alkanawi ba. Ce baka san Alkanawi ba? Ce to. Sai na ce akramaka Allahu, daman ina so ne in ɗan yi ma wani tambaya ko ɗan wata mas'ala da na ji ka tattauna. To sai ne masa wata tambaya. Tambayar ita ce ta hana ni ci gaba da magana da shi. Sai na ce akramaka Allahu, na ce malam, dan Allah in baka damu ba zan ɗan ma tambaya saboda in san abin da zan gaya ma. Na ce akramaka Allahu, da Allah kai ɗan ɓangaren ahalus sunna ne ko kuma ɓangaren 'yan ɗariƙu? To wannan abin sai ya ɓata masa rai. Ce a ya za ka yi min wannan tambaya kana kuma wallahi ni abin da ya sa nake masa wannan tambayar, in ma ɗan ɗariƙa ne, tunda na ji ya zo ta fuskar karatu, to za ta iya yiwuwa ina da wani abu da zan iya faɗi ya ɓata masa rai. To tunda na ga ta fuskar karatu ne, wallahi zan iya ɗauke wannan abin ba zan gaya masa ba. Shine dalilin tambayarsa, dan na san mauƙifinsa, na san masharabinsa, da wana yare zan masa magana, da wani wannan zan ba shi shawara. Wallahi shine dalilin tambayarsa. Amma ine masa haka ya hauni da faɗa, ai kaza kaza kaza, wannan ba daidai ba ne, ba manhaji ba ne ne kaza kaza kaza. Sai na ce akramaka Allahu, kaza kaza kaza. Yayi ta faɗa, ina so sai ya tsaya na wannan ne ta bashi haƙuri. Ce akramaka Allahu, kai haƙuri, kuskure ne. Ka san mutum ƙila manufarsa mai kyau ce, amma ƙila yanda zai abbara abin sai a samu saɓani. Ina talallamin wannan malamin, shi ya san mun yi ai haka da shi, in ma yana kallo na a yanzu ina talallamin sa. Sai ce a kawai shi na ba shi haƙuri, na nuna na yi kuskure, na ce abin da ka faɗi haka ne, tambayan nan kaza bai kamata in ma ba, amma malam kaza, na ba shi haƙuri. Duk da na ba shi haƙurin nan, sai wannan malami ya ce na shi totally ba zai ma ci gaba da yin ai magana da ni ba yanzu, duk da na ba shi haƙurin yanzu babansa yana kiransa, yanzu zai yi kirana daga baya. Sai ya katse. Har yanzu daga bayan har yanzu bai yi kirana ba. Har yanzu yanda kuka ga haka bai yi kirana ba. Kuma in ma wai ko dan ne masa wannan tambayar ne ta ɓata masa rai, na janye na ba shi haƙuri a wajen, amma har yau ni ban ga kiransa ba, ni dai ban gani ba. Sai dai in ya kirawo bata shiga ba, to in ya fito ya yi bayani, ko kuma a ya kira na ta shiga, ni ne ban ga miss call ɗin ba, ya fito. Amma har yanzu daga mahaifinsa yana kiransa zai ɗauka, daga baya zai kira na har yanzu. To kaga hatta shi ma ina ganin yanda yayi mu'amala bai kamata ba. Ai Ahlus sunna so yake. Kuma sai da ma nace masa, nace malam bayanin ka ya ƙawatar da ni, amma dai akwai wani abu kawai da nake so in dan wannan. Kuma abin da ya sa ma na kiransa ni ba akan ko abin da kawai kan irin wannan, idan wani malami na sunna aka ji yayi wani abu ake da buƙatar ko istifsar ko ƙarin bayani ko kaza, kawai dalilin ma kiransa kenan. Ba wai a'a malam ka san malamin nan idan shi ahli sunna ne, idan daga cikin alfaz ɗinsa yadda nake gani uwa ahli sunna ne, haka yanda ya bayyana gare ni ma.
Shine zanni rajihi. Ina ganin a tsammani na ahli sunna ne. Shine zanni rajihi a wajena. To kaga dalilin kiransa shine in gaya masa wannan abu da ya zo ya sa abu yake yi, inda son samu ne ba haka ya kamata yi ba, in ba shi shawara. Amma ba yau ko in zo in ma naƙashawa ne, kai da kake ahli sunna ma ka ma kyamaci haka, kai da kake so ka ɗora jama'a akan daidai, kana ganin wannan kawai ka katsa waya kuma ka ce ka hau malami, ba haka ya kamata a zaman wannan ba gaskiya. Da'i ba haka ya kamata ya zamanto ba. Mutukan mutum in ma kana ganin kuskure ya nuna ma yayi kuskure, to ya kamata ka saurare shi. Kai yanzu malami ne mai fahimtar da mutane. Kai yanzu kamar likita ai kake. Amma da ya kashe har yau ni bai ƙare min waya ba, ni ma ban ma sake masa ba. Kawai dai da na fahimci a irin yanda ya min ni wannan bai gamsar da ni ba, tunda ya ce yaya zan masa tambaya shi ko ɗan kaza ne ko kaza ko kaza. Da haka wannan ba mana ji ba kaza, kawai ya hau rikici kawai daga nan kuma har yanzu. Wanda in ma da ba wannan ne ni ba zan tsaya ina tattauna kan irin wannan ni masail ba. Ni wannan abubuwan da ni wannan ba irin matsala bace da zan ta ina tayar da jijiyoyin wuya. Shi yasa da yawa wa'yansu wanda suke da'awar ahli sunna in na ga suna cin junansu suna kaza, ko wani yana attack ɗin wani, ɗayan biyu ne. In na fahimci wani ba shi da gaskiya, wato ya sa son zuciya, wallahi sai na rafke shi kowaye. In dai na fahimci haka sai na rafke ka. Amma wai in zo in shiga ko ina kara wani fanni, ko in zo in shiga ina ƙara wa saɓani saɓani, ba ni da wannan ra'ayi. Wallahi ba ni da wannan ra'ayi. Kuma daga cikin abin da na fi kyamata in ga ahli sunna a junansu su ne wa junansu raddi. Wallahi daga cikin mafi abin da na fi kyamata kenan. Shi yasa irin wa'annan misali in na ga wannan kawai karkari in zo in saita abin, in zo in ajiye shi a mahanga na ilimi. Wane ka fahimci kai nake attacking ko kaza kaza, Allah ya gani, in yi bayani na ilimi. To wannan kenan ɓangaren halifa. To daga ƙarshe halifa ya kira wani daga baya, ce yaya malamin nan yanda na fahimta wa ko wa'yansu ne, saboda yana gaya min ai jama'a su ne te masa waya cewa kaza kaza. Ƙila akwai wa'yansu daman munafukai wayanda so suke yi a zo nan gabar, ƙila a tafiyar sunnar so suke su sami inda za su ciwo wani malamin sunna mutunci. Yana gaya min ai ana te masa waya kaza. Kuma yanda kuka gani ɗazu a shirin nan da nake, dakta ya bugo, Dakta Idris wannan Dutsen Tanshi ai ya bugo. Za ku ji ina cewa malam ina ta neman ka a waya tun shekaran jiya. Wanda daman yanda na gaya wa halifa na ce a ba haka ya kamata a yi ba, in ma ba a gane ba ne ko ana wannan, saboda malam yana cewa an juya masa magana. Haka malam kuma ai ya ce an juya masa ai maganarsa, wato an faɗi abin da shi ba haka shi ya ce ba, bai ce ba. To kaga irin wannan kamata ya mutum yayi bayani da kansa, sai dai in yayi bayanin in baka yarda ba to wani abu ne daban. To dalilin ma kiran shi halifa kenan. To kuma nan daga ƙarshe kawai sai na ga mas'alar haka, sai in ga wancan ya sa kyamara, in ga wancan jahili, in ga wancan mai dattin bid'a a zuciya, wanda shi ba kishin addini ne a gabansa ba, shi kawai attack ɗin malaman sunna yake, ya fake da yin da'awar sunna, jahili kuma tsantsa ƙinni, duhu yana dukan duhu, duhun domi, layi ɗaya ba zai iya karanta ma wai ya fassara ba. Kuma duk shirkar da ake shi bai gani ba, duk kwashe wa manzan Allah mabiya a kai wa shehu duk bai gani ba, baya kishin manzan Allah shi, baya kishin Allah shi wajen tauhidi. Shi inda ake barna ba nan ne a gabansa ba, a'a inda wani malami ya zo ƙila azatansa ne malamin ya samu zalla, azatansa ba a tasawurinsa, a jahilcinsa, ƙila bai ma san in ka sa shi ka ce gashi a gaba yayi ma bayanin mas'alar yaya take, mas'ala ce ta aƙida ko mas'ala ce ta fiqh, shi jahili ne totally, bai ma san wannan ba. Kawai shi damuwarsa yaya za a yi ya zo ya sa malaman sunna a gaba, malaman da suke kira gurin tauhidi, yaya za a yi samo wa da'awarsu matsala. Kawai shi burinsa kenan, amma duk shirka da ake shi baya gani. To kaga wannan abin da ya faru kenan. Sai na ga daga ƙarshe mas'ala ta koma wancan ga ya sa kyamara wancan kawai haka. To ta nan ai na cewa to mun samu fa'ida, shine bayyana wa'insu da suke fakewa da sunna Suke yaƙar sunna. Dan duk malamin da yake kira zuwa kan tauhidi ka dasa kai, wanda yake shirka ba shi kake yaƙa ba, sai wanda yake kira zuwa ga tauhidin kake yaƙa. Wannan ya nuna kai ahli sunna ƙarya ne, ƙarya kake yi. Ahli sunna ne mai datti, munafiki ne kai, ƙarya kake yi. Tunda kai lamarin Allah bai dame ka ba. Aiwa Allah kishiya bai dame ka ba. Aiwa manzo Allah kishiya bai dame ka ba. A'a, a zo a samu wata matsala akan abin da me shi da yake bayani ya yarda manzon Allah ya faɗi, wancan ma ya yarda manzon Allah ya faɗi, kawai gurin fahimtar ne sai ka zo ka sa kyamara a nan za ka yi bayani. To irin wayannan ƙarya suke, ba wai ahli sunna ba ne. Dan shi ahli sunna fannin tauhidi shi yafi damunsa. Eh, at-tauhid awwalan. To sai abu na ƙarshe wanda daga shi ne zan ɗan buɗe waya. ‘Yan mintuna ba na so na wannan saboda zan fita. Zan buɗe waya a ɗan samu kira ko ɗaya ko biyu. Kun ga dai yadda ta kaya daga cikin abubuwan da suka bayyana, kuma alhamdulillah an yi walƙiya, mun ga kowa. Mun ga kowa. Su dai malamai na sunna da aka je aka ɗebe su, in kai malamin sunna ne ka je ka sa kyamara, wala kuskure kai, wallahi kuskure kai, kuma bai kamata kai haka ba. Kamar yadda ainihin ce Malam Idris da tuni mun hau kan wani malami, shi ya kiran mu ya ce mana kaza. Sai ni na ji Malam Dr. Idris yana cewa akwai malamin da har masallacinsa ya je. To baka da nambar sa, baka da nambar sa, ko ba sunna ce a gaban ka ba, ko dai wata ajanda ce wani kake so ka farantawa. Dan abin akwai wannan. Kaga wannan ɓangare kenan. Ai kamata yi kai kiransa in ma kuskuren yayi, ko in ma a'a bayanin ne baka gane ba. To amma dubbe ba, dan na ji ni ban san kowane shehi ba ne, amma ya ce nan yana ce akwai wanda har masallacinsa. To kuma Dr. Idris mu ba haka ya koya mana ba. Kun ga dai wancan malamin kawai sanin sa yayi yana kira zuwa ga sunna, ya ce kan mu zo mu sa masa kyamara a gaba. Wallahi haka ya ce, ce kan mu kora shi jeji, ce ai ana amfana da shi, ya ce mai kiransa. Shi yasa kuka ga har yanzu kuma Dr. Idris ɗin kuna nan kuna bibiyan mu, ya bugo waya ya faɗi cewa shi ya shiga tsakiya ya yi kaza. To haka ya kamata kuma in sunna ce a gaban ku ku ringa yi, ba kawai ku je kun san mutum kuna da alaƙa da shi, kuma kun san a tafiyan ma akan karɓi gyara, kawai ku je ku sa wai kyamara, sai dai in kuma akwai wata manufa ko kuna so ku faranta wa ƴansu ƴan bid'a, ce a ai su kaza, in ba irin wannan ba. Ni kuma yanzu wannan irin wannan in ka ji ɗan bid'a ko yana yabanka ko yana, wallahi shirme kake yi, wallahi shirme kake, kuma wallahi zalla ka samu. A ai shi ai da awawa da kake gani ai ɗan bid'a. Allah ya sa mu dace. A gurguje ku yi haƙuri, duk wanda suke kira ba yanzu zan ɗauka ba, sai na karanta abin da Dr. Salih Fauzan ya faɗi akan wannan mas'alar. Gashi zan sa a kwamfuta ta, ga littafin nan, yanda ka san Dr. Idris, yanda ka san littafin nan ya sa a gabansa yake biyawa, yanda ka san littafin ya sa yake biyawa. Gashi ga littafin Al-Irshadu ila sahihi al-i'tiqad wa radd ala ahli shirki wal ilhad. Gashi nan na Dr. Muhammad Salih Fauzan ne shi yayi. Mu koma to ga littafin a nan. Yana bayani akan alwala'u wal bara'u. Gashi yana magana akan alwala'u wal bara'u. Alwala'u wal bara'u akan sa yake magana. A cikin nan wanda yake na hannuna ya bambanta da shafi, ya bambanta gurin shafi wanda yake hannuna, saboda wanda yake hannuna nan shafi na 270 daidai. Wannan kenan, wannan kenan shafi na 270. Wannan wanda yake hannuna kenan, ka gan shi, ka gan shi wanda yake hannuna, ka gan shi, wanda yake hannuna. Kaga al-irshadu ila sahih al-i'tiqad wa radd ala ahli shirki wal ilhad. Kaga Gashi nan kaga Salih bin Fauzan kaga. To amma wannan wanda yake kan system shafinsa ya bambanta, zan karanto wajen. Kamar yadda kuka sani, asuli ne daga cikin usul, musamman gurin aƙida na ahli sunna wal jama'a, shine alwala'u wal bara. Kaga wa za ka so? Ka so mutum dan Allah, ka ƙi shi dan Allah. Ka so mutum in ya ba Allah, ka ƙi mutum in ya saba wa Allah, ka barranta daga shi. Kaga faslun ya ce fil wala'i wal bara'i, faslun fil wala'i wal bara'i. To bayan ya zo yana magana akan mazahir, abubuwan da suke nuna cewa wani yana son kafirai, alamomi. To da ya zo yana magana, in ka duba cikin shafi na 300 a nan kenan, ku ya da Allah. Kaga shafi na 300 ninawa a nan kenan, 300, 308, daga nan ƙasa, daga nan ƙasa can, kaga wajen daga nan ƙasa ya ce walil wala'i wal bara'i mazahirun tadullu alaihima. Kaga ya ce shi wala'i da bara yana da mazahir, abubuwan da suke bayyana tattare da mutum ake gani, tadullu alaihima, wanda suke nuni akan alwala'u wal bara'u din. Akwai wa'insu abubuwa da in kana yi to sai a fahimci kana tare da wani, kana son kafiri, kana kaza, kana son ƴan uwanka musulmai. Kuma wannan hadisi ne na manzon Allah, ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidu aduwwi wa aduwwakum awliya'a tulquna ilaihim bil mawadda. To shafi na gaba, shafi na 309, kaga nan sai ya zo yake cewa shafi na 309 gashi a can sama, shafi na 309, sai malam yake cewa mazahiru muwalatil kuffari. Kaga mazahiru muwalatil kuffari, kaga ya ce abubuwan da suke bayyana soyayyar kafirai. Sai ya ce famin mazahir, kaga ya ce famin mazahiri muwalatil kuffari, yana daga cikin abubuwan da suke bayyana soyayya ga kafirai. To mu je cikin shafi na 300, shafi na 309, shafi na 309 gashi. Sai ya kawo na ɗaya, ya kawo abubuwan ne. Sai ya ce na ɗaya akwai attashabbuhu bihim, kama da su kafirai, fil malbasi wal kalami wa ghairihima, cikin tufafi da kuma magana da kuma wa'yansunsu. Kai burinka kai kwaikwayo da su, burinka ka sa irin kayan da su suka keɓanta da shi. Wannan fil malbas ɗin nan zai yi bayani. Sai ce li'anna tashabbuha bihim fil malbasi wal kalami wa ghairihi ma yadullu ala mahabbatil mutashabbihi lil mutashabbahi bihi. Yace lallai kama da su cikin tufafi da zance da wani haka yana nuni ne akan san wanda yayi kama da shi wanda aka yi kama da shi din. Kaga wajen. Sai ya ce wa bi haza qala annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce saboda wannan ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum, duk wanda ya kama da wa'insu mutane to yana daga cikin su. Sai ya ce fa yahrumu, ya ce fa yahrumu tashabbuhu bil kuffari, ya ce dan haka kama da kafirai ya haramta. Sai ya ce fi ma huwa min khasa'isihim, cikin abin da su suka keɓanta da shi. Akwai tufafin da musulmai sukan sa, kiristoci sukan sa, wannan bai shiga ciki ba. Kaga shi yasa ya ce fi ma huwa min khasa'isihim, cikin abin da yake su ne suka keɓanta da su, da shi wannan abu. Yace wa min adatihim, Hakan nan cikin al'adu nasu, kafirai ne suke da wannan al'adar. Shi musulmi tsarin musulunci bai nuna, ya nuna masa ma ya kyamaci wannan abu. Yace wa ibadatihim, da kuma ibadodinsu. Kai kana mumini bai kamata ka je kana yin ibadarsu ba, bai kamata ka je kana al'adarsu ba, wanda suka ana kallon ka an gane wannan ya keɓanta da kafiri. Kana sa tufafi wanda kafirai ne kawai suke sa, ana ganka an ga kafiri. Yace to wannan baya halatta. Yace wasimatihim, kaga wasimatihim wa akhlaqihim, ya ce da irin suffa nasu, kai suffa a matsayinka na mumini a ganka da irin suffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka a ganka da irin ɗabi'o'i na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai ya kawo misali, sai ce ka halƙin luha, kamar aske gemu, kaga mutum ya wato haɓarsa, kaga mutum ya zamanto wato ta wani ya ce uwa menene, duk da yake wata kalma ne, amma suɗub, kuma ba wani larura ne ya sa fa ya aske ba, kawai baya son yayi kama da manzon Allah ne, so yake yayi kama da kafirai. Sannan kuma ya ce wa italati shawari, kaga mutum ya tsawaita gashin baki, ba wai wata wai larura, kawai haka kawai shi so yake yayi kama da su. Sai ya ce kuma warratanati bi lughatihim illa inda alhaja. Sannan mutum ya ƙware duk inda yake kawai su yarensu kawai shi yake wannan, shi burinsa a ce a shi burinsa a ce kawai a yana yare na kafirai, shi burinsa kenan kawai a yana a baya irin kishin larabci a matsayinsa na musulmi a yana wannan a'a yare kawai yanda su ne suka keɓanta da shi, daga wannan a ji kawai shi yake wannan. Yace kuma wa fi hay'atin libasi, hakan nan a cikin hay'a, yanayi na tufafi, wal akli da ci, wa shirbi da sha, wa ghairi zalika da wani haka. Duk waɗanda kafirai ne suka keɓanta da shi, kawai a ganka kai burinka sai kayi kama da su. Yace to wannan yana daga cikin alamar cewa kai ɗin fa kana son su, kai ɗin kana son su, kuma an hana ka so su. Sai ya ce na biyu, gashi ga namba na biyu, za mu zo har wajen. Yace al-iqamatu fi biladihim, to ya ce zama cikin garuruwansu na kafirai. Al-iqamatu fi biladihim, zama cikin garuruwansu. Wa adamu lintiqali minha, da kuma rashin tashi daga cikin garin. Ka ƙi ka tashi ka zauna, ka tafi ila biladil muslimina, zuwa garin musulmai. Saboda me? Li ajlil firari biddini. Ka tashi ka tafi garin musulmai don ka gudu da addininka. Daga nan za ka fahimci wani abu, abin da yake nuni cewa ka zauna a garinsu, sannan gashi ba ka samun damar bautar Allah, sannan ka ci gaba da zama addininka ba ka samunsa yanda ya kamata, ba ka samunsa yanda Allah ya ce a yi. Akwai abubuwan da Allah ya wajabta ma, tunda kai kuma kana garinsu, su kuma sun haramta ma, kai kuma ka ƙi ka tashi ka ci gaba da zama a wajen. To wannan alama ne na cewa tabbas kana son su, kuma Allah ya hana a so su. Shine kaga ya ce me? Li ajlil firari biddin, saboda gujewa addini, saboda gudu da addini. Yace fa innal hijrata, Salih Fawzan ya ce lallai hijira bi hadha ma'ana, da wannan ma'anar, wa li hadha al da kuma wannan munufa, ka tashi dan ka gudu da addininka, ya ce wajibatun, wajiba ce ma, dole ne, dole ne ma ka tashi kakkai saura a wajen. Yace alal muslimi, akan musulmi.
Wajibi ne ya tashi. Sai ya ce li'anna iqamatahu, saboda shi zamansa shi musulmin, fi biladil kufri, a cikin garurrukan kafirci, idza kana yaqdiru ala al-hijrati, idan yana da iko akan yayi hijira, sai ya zauna a cikin garuruwan kafiran, kuma yana da iko, kuma yana da iko. To kaga wannan bai kamata ba, wajibi ne, dalili ne akan cewa a'a yana son su. Tunda Allah ya ce kai kaza sun hana kai kuma ka ci gaba da yi. Kuma haka manzo Allah sallallahu ya faɗi, sai ya ce qala ta'ala, sai ya ce Allah ya ce innal ladhina tawaffahumul mala'ikatu, lalle waɗanda mala'iku suke karɓar ransu, zalimi anfusihim, suna masu zalunta kawukansu. Qalu, sai mala'ikun su ce musu, fima kuntum, ina kuka kasance a duniya ba ku bauta wa Allah ba? Qalu, sai su ce kunna mustada'afina fil ardi, ai mu mun kasance ababen raunatawa a ban ƙasa. Ai a duniya mu ba a ba mu damar bautata wa Allah ba, saboda garin da muka je muke zama gari ne wanda aka fi ƙarfin mu, ba mu isa mu yi addinin mu ba. Qalu, sai mala'ikun su ce musu, alam takun ardullahi wasi'atan, shin ƙasan Allah bata kasance mai faɗi ba ne? Fatuhajiru fiha, ta yanda za ku yi hijira a cikinta. Sai Allah ya ce fa'ula'ika ma'awahum jahannam. Allah ya ce wa'annan waɗanda suka ƙi tashi suka zauna, kuma gashi Allah ya ce su yi kaza suka ƙi, ba a ba su dama su yi ba, suka ci gaba da zama, ba su bautata wa Allah ba. Allah ya ce fa'ula'ika ma'awahum jahannam. Allah ya ce wa'annan makomansu jahannama wa sa'at masira. Makoma ta munana a ce jahannama ce makoman mutum. Sai Allah ya ce illal mustada'afina minar rijali, sai dai masu rauni daga cikin maza manya kenan, wan nisa'i da kuma mata, wal wildani da yara ƙanana, la yastati'una hilatan, ba su da ikon wata dabara, yaya za a yi su gudu, an riga an mamaye su, ba su da yanda suka iya. Sannan kuma wala ya duna sabila, ba su san hanyar da za su bi su gudu inda za su samu damar bautata wa Allah ba. Sai Allah ya ce fa'ula'ika, irin wa'ancan su ne ar-rijal, su ne an-nisa, su ne al-wildan. Allah ya ce fa'ula'ika wa'ancan asallahu an ya'fu anhu, Allah ya kusa yayi musu afuwa, wa kana Allahu afuwan ghafura, Allah ya kasance mai yawan afuwa mai yawan gafara. Sai Salih Fauzan ya ce falam ya azarillahu, Allah bai yi uzuri ba, fil iqamati, cikin zama, fi biladil kuffari, cikin garin kafirai, illa al mustada'afina, sai kawai waɗanda suke da rauni, alladhina la yastati'una al hijrata, wayanda ba su iya tashi ba, suna da rauni ba su iya tashi ba. Sai ce wa kazalika, hakan nan ma man kana fi iqamatihi maslahatun diniyatu, wanda ya kasance cikin zamansa a garin kafirai akwai maslaha ta addini, shi wannan bai shiga ciki ba, akwai maslaha ta addini. Sai ce kadda'awati ila Allah, kamar shi kira yake zuwa ga Allah, an gane yana koyarwa ana, yana da'awa, ana karɓar musulunci, wa nashril Islami, da kuma yaɗa musulunci, shi musulunci ma ke kawo riba fi biladihim, a cikin garuruwan kafiran. To kaga wannan idan ya kasance haka ne yanayinka, to kaga kai ba da kai ake ba, totally ba da kai ake ba, sa kanka kai a ciki in dai kana nan. Kuma shi ma malamin ai yayi bayani. Sai na uku ya ce wa min mazahiri muwalatil kuffari, ya ce yana daga alamomi wanda suke bayyana san kafurai. To ya ce as-safaru ila biladihim, mutum ya tashi ya tafi zuwa garuruwan kafirai, li ghardin nuzahati, li ghardin nuzahati, saboda nufin shaƙatawa, wa mut'atin nafs, da kuma jin daɗin rai. Kawai shaƙatawa, wani yana ganin a idan ya zauna a garin musulmai a Akwai irin ɗabi'a ya fi so irin ya ringa sha, yana zuwa guri haka da ake irin bakin beach, ana kaza, ana rungumo mata, ana wannan, yana shan iska, yana wani kawai saboda wannan sai ya tashi ya je garin kafirai saboda ya wala, ya sakata, ya wala, ya yi abin da ba mai gaya masa, ba mai cewa bari. Mu fa mu ne fa muka yi zaman Legas fa, amma Najeriya mun yi zaman Legas wallahi. Akwai waɗanda wani abu suka yi a arewa suka gudo Lagos, na san su, sun sani. Akwai waɗansu waɗanda a'a suna so ne su yi abu babu dama a nan, shi yasa idan suka zo nan za su yi abin da ba mai cewa bari, saboda a nan ba wai garin kunya ba ne. To in mutum ya tashi kawai ya tafi saboda ya je ya sakata ya wala, yana ganin a garin musulmai irin abubuwa da kaza da kaza, a ai ba a wannan, kawai yayi tafiya, to wannan alama ne na cewa yana son su, dan abubuwan da suke na saban Allah yana burge shi, shi yana ganin a ya kamata shi ma ya wala, to wannan haramun ne, kuma alama ne na cewa yana son kafiran, saboda abin da suke yi na saban Allah, na walawa, na jin daɗin rai, na shaƙatawa, yana burge shi. Sai Salih Fauzan ya ci gaba da cewa wasafaru, ya ce tafiya, gashi ya ce tafiya ila biladil kuffari, zuwa garin kafirai, ya ce muharramun, haramun ne, abin haramtawa ne, ya ce illa inda darura, sai dai yanayin larura tilas. Nan wajen ina ji Dr. Idris Dutsen Tanshi yana maimaita wannan wajen, ina ji yadda ka san littafin ne a gabansa. Shi yasa to ba shi ya faɗi ba, in hadisin ne to ga malaman da ba su yi masa fahimta ai na daidai ba. In ka ce a ai ba a fahimta ba ne, to ga malaman da ba su fahimta ba. Shi yasa ma ga kuma wanda za ka fito ka ce su wa'annan ɗin za ka yi wa kace-kace magani. Wannan Salih Fauzan ne. Kai dai baka san in yana magana a tafiyar sunna ka zo ka yi magana ba. To gashi ya ce wasafaru, tafiya ila biladil kuffari, zuwa garin kafir, ya ce muharramun, ya ce haramun ne, illa inda darurati, sai dai yayin larura. Sai ya ce kal ilaji, kamar samun magani, ka tafi neman magani. Sai ya ce wa tijarati, da kasuwanci. To wannan kalmar attijara ita ce nace a zancen Dr. Idris na hutuban nan, to ban ji wannan kalmar ba, amma daga baya na ji ta ya faɗi wallahi. Wanda yi wannan ni dai ban ji ba, in kuma ƙila ta yi waɗanda suka yanke ne suka sa, to shine ana ce bayaninsa na farko. Amma da ya fito ya yi bayanin ya sa wannan wattijara da kasuwanci, ka tafi da nufin kasuwanci, ka tafi garin da nufin kasuwanci. To kaga ya ce sai dai haka. To wannan babu laifi, kakan iya zuwa kasuwanci. Sai ya ce kuma wa ta'allumi, da kuma neman ilimi, littakhassusatin nafi'a, ga wa'insu takhassusatin masu amfani kamar koyon likitanci ko koyon wani abu na wannan. Sai ce allati, waɗanda la yumkinu al-husulu alaiha, ba za a iya samun su ba wa'annan takhassusatun nafi'a din. Yace illa bis safari, kaga wajen illa bis safari ilaihim, sai ta hanyar tafiya zuwa gare su. Eh, aje a koyo wannan. Sai ce fa ya juzu, da haka yana halatta bi qadaril hajati, da gwargwadon buƙata. Daman ai ad-daruratu tuqaddaru bi qadariha, ai tunda sun ce, tunda Salih Fawzan ya ce wa safaru ila biladil kufari muharramun illa inda ad-darura, kuma daman ai ad-darurat tubihu al-mahdhurat, kuma daman ai ad-daruratu tuqaddaru bi qadariha. Sai ce to fa yajuzu, dan haka to yana halatta bi qadaril hajati, da gwargwadon buƙata. Yace wa idan ta'atil hajatu, idan kuma buƙatar ta ƙare, wajabar ruju'u ila biladil muslimina, to wajibi ne mutum ya dawo zuwa garuruwan musulmai. Sai ce wa yushtaratu kazalika Li jawazi hadha safari, ya ce hakan nan an sharaɗanta ga halaccin wannan tafiya ma in zaka tafi saboda wani uzuri ko kasuwanci ko neman magani ko wani karatu wanda ba a samu a garin ko ina sai a garinsu. Sai ce to wa yushtaratu, ana sharaɗantawa kazalika kamar haka li jawazi hadha safari, ga halaccin wannan tafiya, an yakuna mi gashi ya ce an yakuna, shi wanda zai yi tafiya din ya kasance kaga muzhiran lidini, yana bayyana addininsa duk inda ya je. Wallahi akwai wa'anda wallahi summa tallahi in suka je waje kyama suke yi a ce su musulmai ne, wallahi summa tallahi. Duk wata alama da za a gane shi ba musulmi ba ne. Kai akwai kallo fa, wallahi akwai kallo ranar alkiyama. Kai nan sabis da ake zuwa yi, akwai wanda ake gaya mun sabis da ake zuwa yi bautar ƙasa a Najeriya, akwai waɗanda saboda su ji daɗi da 'yan mata nunawa suke ba su da alaƙa ma da musulunci, saboda kada wani ma musulmi ya takura musu ko kada ma wani ya ga a nuna suke ba su da alaƙa. Kai wallahi akwai wanda ya ce kai idan aka tambayi waɗansu ma suna cewa su fa ba ma wai musulmai ba ne ba fa. To shi yasa aka ce tafiyan ma da aka ce wannan Dr. Salih Fauzan ya ce wa yushtaratu, ana sharaɗantawa kazalika kamar haka li jawazi hada safari, ga halaccin wannan tafiya, an yakuna, mutum ya kasance muzhiran lidini, mai bayyana addininsa. Duk inda aka ganka an ga wakilin manzon Allah, duk inda aka ganka an ga musulmi, kaka ringa ɓoye kanka. Sannan kuma mu'tazzan bi islamihi, yana jin izza da musuluncinsa. Kana jin izza kai musulmi ne, wani abin burgewa ne. Kaji kana jin kai masha Allah musulmi ne a garin nasu ɗin ma. Sannan kuma ya ce mubta'idan, sannan yana mai nisanta. Zan je shafi na gaba. Sannan ya zamanto mai nisanta, shafi na 300 to yanzu da goma zan je. Sannan mubta'idan, mutum ya zamanto mai nisanta, kaga mutum ya zamanto mai nisanta an mawaƙin sharri, ga guraren da ake sharri, club da irin wannan, kana can garin ma kakka je irin wannan waje, ka nisanci irin wannan gurare na sharri din. Yace hadaran min da sa'isi, kaga min da sa'isil a'da'i, saboda mutum ya kiyaye a hir daga dasisar kafirai makiya Allah. Yace wa maka'idihim, da kuma kaidinsu, wani kawai ghazul fikiri za su yi masa, wallahi ghazul fikiri za su yi masa, tunaninka kawai za su yaka, sun cire ma kwarjinin musulunci, ka zamanto ɗan almaniya Allah diniya kawai, a masallaci ake gane ka, amma duk wani abu na musulunci sun cire ma. Gazul fikiri kenan. To nan Dr. Salih Fauzan yake cewa hadaran min da sa'isil a'da'i wa maka'idihim, sai ce wa kazalika, hakan nan yajuzu safaru, yana halatta a yi tafiya, aw yajubu, kuma yana wajaba dole ne a yi tafiya ila biladihim, zuwa garuruwansu, iza kana, in ya kasance li ajli da'awati ila Allah, saboda kira zuwa ga Allah, wajibi ne ma, ba ma wai a'a wa dole ka tashi ka je ka kai addinin musulunci, wa nashril Islami, da kuma yaɗa addinin musulunci dole ne ma. Yanzu dan girman zatin Allah to malaman da suka fito suna yi wa Dakta raddi bayan a can koyarwa aka san kuna yi, ai ba ku yi adalci ba gaskiya, ku yi haƙuri tare da girmamawa. Kai ka san da'awa kake, kuma wannan abin ka san aƙidan mu ne, ka san manzon Allah ya faɗi, ka san malaman mu sun faɗi. Kawai sai wani kila abin da ya kai shi ba abin da ya kai ka ba kenan kai.
Kawai waɗansu su te muku waya saboda su zaman da suke yi kila da wata manufa, su te muku waya ku zo ku yi bayani. Sannan kuma ku zo ga abin da malamanmu suka faɗi ku ture. Ƙiri-ƙiri sai kun faranta a wa'insu. Wannan kuskure ne wallahi. Wallahi kuskure ne. Kuskure ne. Da haka to in wannan ya ce dole ne ma ka tafi kai da'awa, ka yaɗa addinin musulunci, dole ne, wajibi ne ma, ba wai a wai ya juzu ba, wajibi ne. Sannan ya ci gaba da bayani alamomin da suke nuna mutum yana tare da kafirai. Ya ce wa min mazahir muwalatil kuffari, yana daga alamomi da suke bayyana wane yana son kafirai shine i'anatuhum, taimakonsu, wa munasaratuhum alal muslimina, da tallafa musu akan musulmai. A ga wannan musulmi ne ga wani arni, kana taimakawa arnan nan ya cutar da wancan ai musulmi, kana ba wancan arnan kariya, kana taimakonsa. Kuma wannan ba wai an ce a idan musulmi ne wai ba shi da gaskiya ka yi yan dabara, a'a, ya zamana yana yaƙarsa ne saboda addinin, yana yaƙarsa ne don wannan manufar ta ce shi ai musulmi ne, sai ka zo ka goyi bayansa. Wannan kuskure ne, wannan yana nuna kana tare da shi. Yace kuma wa mada'uhum, da yabansu, ka ji mutum duk inda ai ya zauna su yake ayyabo. Wa dhabbu anhum, da kuma ba su kariya, ka ji yana ta bawa kafirai kariya, yana ta kare su. Sai ya ce wa adha min nawaqidil islam, wannan yana daga cikin abin da yake warware addinin musulunci ba. Wa asbabin ridda, yana daga cikin sababan da suke sa mutum ya yi ridda. Yace na'udhu billahi min zalika. Kai ya kawo daga cikin alamomi da yawa. Muhallin shahid shine wa'ancan guraren da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya ta karantawa. Yace tafiya gashi nan, wa safru ila biladil kufari muharramun illa inda darura kal ilaji wat tijarati wat ta'allumi للتخصصات النافعة التي لا يمكن الأصول عليها إلا بالسفر إليهم، فيجوز بقدر الحاجة، فإذا انتهت الحاجة وجب الرجوع إلى بلاد المسلمين. ويشترط كذلك لجواز هذا السفر أن يكون مظهرا لدينه معتزا بإسلامه مبتعدا عن مواطن الشر. الله يسامح dace. Shi yasa daga nan abin da nake so in ce a nan shine, amma dole in buɗe layi. Abin da nake so a nan shine na yi ɗan tsokaci a nan. Idan an faɗi hukunci a bari ga jin tsoron Allah. Idan ba mu da masaniya akan abu, ƙila ma kai da ka fito kake iyo, abin da aka faɗi kai bai hau kanka ba ma, kai bai hau kanka ba ma, ƙila baka ciki, kai ka sa kanka a ciki saboda wata manufa. Abin kai baka daga cikin wanda addinin ya zarga ko manzon Allah ai ya zarga ta yi. Ta yi kana da wani abu da zaka iya gaya wa Allah, ta yi kasuwanci ka je yi, kana da niyyar dawowa, kaga kana zama ne dan larura. In ka gama kasuwancinka ka dawo gida saboda kishin musulunci, kana ganin a can ana samun ai matsaloli. Amma mutum ya je yana ganin a shi a nan shine wayewa ma. Sannan na ji akwai masu cewa wai ga wai sarkin Habasha, wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ai ya ce sahabbai wai su tafi wai su je su zauna, wai ya billahi. Allah ya samu dace. Kamar ka ce kai malaman da suka yi wannan bayanin ba san da wannan kisan ba, sun jahilce ta. Gashi dai Salih Fauzan, na tabbata ba wanda yake da mara tsaurin ido da zai zo ya ce ai Salih Fauzan bai san wannan kisan ba. Wanda ake wa wahayi fa shi ya ce su je, kuma wannan tafiyar da umarnin Allah ne, dan manzo Allah baya abu in ba da umarnin Allah ba. Hijirar shi yasa zaka ji hatta Muhammad bin Abdul Wahhab ya ce wa umira bil hijrati ila al Madinati, an umarci manzan Allah. Waye umarce shi? Allah ne. Wancan sarkin Habasha fa, Habasha, Shine wanda ke mulki ke hannunsa. Kuma manzo Allah yana da thiqa, ba zai cutar da wayancan ai musulmai ba. To kai yanzu wani shugaban wata ƙasa ne ka san abin da ke zuciyarsa, kasancewa shi wannan ba zai yaƙi musulunci da ai musulmai ba, wa'anda Allah ya ce wala yazaluna yuqatilunakum hatta yardukum an dinikum in istata'u wala yazaluna, fa Allah ya ce fi'ili mudari'i fa. Kai waye sanar shi kama? Shi yasa Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. A ƙarshe kawai abin da dan ce shine mu ji tsoron Allah, musamman masu da'awar sunna. Gurin da ya kamata mu nuna kishi mu ba nan muke nuna kishi ba. Gurin da manzon Allah yake nuna kishi ba nan muke nuna kishi ba. Shi manzon Allah yana nuna kishi ne idan aka taɓa haƙƙin Allah. Dan yanzu mu ƙaddara tasliman jadaliyan, kai ɗin nan da aka faɗi amma ambaci sunanka, kai an ce kana zaune a wannan, cewa kuma haramun ne, kai aka ambaci sunanka. Mu ƙaddara haka sunanka aka ambata, aka ce wane da kai ake. Sai kuma kaga yanzu ya zama wajibi ka fito ka yi ɓaɓatu ɓaɓa. Sai kuma muka ga a gefe ga wani ya taɓa haƙƙin Allah, yana ɓarna cikin addinin Allah, yana shirka, yana kaza, yana raina manzon Allah, yana kaza kaza. Sai muka ga kayi shiru. Okay, kai yanzu ba mutunci na manzon Allah kake karewa ba, ba kima ta addini ba, martaba ta tauhidi kake karewa ba, martabar kanka kenan. Shine kai a gabanka, shine kai ya dame ka saboda an sa ka a ciki. Amma an sa Allah a cikin barnar, kai baka damu ba. An sa manzon Allah a cikin barnar, kai baka damu ba. An sa ka a ciki, sai ka fito kana babatu. Idan kai ahli sunna ne, wannan a wace irin sunna kake? Wace irin sunna kake? Kuma mas'ala wacce take ta fiqhu ba ta aqida ba, kawai saboda tada zaune tsaye, buɗe wata ƙofa. Na rantse da zatin Allah, idan zan shiga wannan ƙofar ta yi wa ahli sunna raddi, kai baka isa ka fito ka buɗe baki kai magana ba. Wallahi su matallahi sai nema tsirara tun daga hular hawan danka, wala kowa sai ya ganka da muni. Wallahi su matallahi duk wata kafa in tari kai sai na fassara shi da ƙara'in. Wallahi in tari kai sai na fassara da ƙara'in, sai ne ma fitu-fitu. Amma ana so a ringa ajiye abu a mahanga na ilimi, a manhaji na ahli sunna. Kada mu ringa cin junanmu a wa'insu masail fiqhiyya, abin da ba wai kana inkarin dalilin ba ne, ya tabbata fahimtar dalilin ne, kana ganin kaza ka zo kai ta hujumi ga wani. Kuma ahli sunna malami mai da'awa mai nuna kishi, wannan wani irin fahimtar addini ne, wannan wani irin son zuciya ne, wani irin ɗabi'a ne. Ribar ka ne. Shin saboda wani zai shiga ciki kada a faɗa ai hukuncin Allah? Ina ruwanmu da wani? In wani yana da uzuri shi zai gaya wa Allah. Kawai dan an zo an ce kaza kaza sai ka ce ai da kai ake. Allah maɗaukacin sarki ya sa mu dace. Yasa wannan shine abin da zan wannan dan yi tsokaci a kai. Da haka zan buɗe number waya. Akwai wani wanda yake ta kira. Wallahi amma abin yana da ban takaici. Wallahi ba a irin nan ya kamata a ji mu muna ta wannan ba. Mu ne wa junan mu haka. Ba wai irin wannan wai mas'alar bace, wallahi ba irin wannan bace. Wanda kowa ya yarda manzo Allah ya faɗi. Sannan kuma wanda ake yin wannan ɗin ma shi maimaita ya ga yanzu waye zai zo ya samu Salih Fauzan wai ya ce wai zai warware abin da ya faɗi wannan. Ai kai da kunya Da kunya a matsayin kama na ahli sunna. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, sanna zuwa.
Yawwa. Ina kira daga New York.
Na'am.
Okay, wallahi ni kuna bani ma mamaki, malam.
To, na'am.
Abin da yasa nake kuna bani mamaki, domin wai shi mai fis da'awan nan, wai kuna ɗaukar shakan mutum mai hankali.
Eh, assalamu alaikum.
Wannan baya da hankali, bari in fara ga ku ka ku Kwatanta shi da Dr.
Yar uwa.
da babana Dr. Idris, ka kuma kwatanta don shi wannan.
Eh, yar uwa, ni ne na kashe, kuma da Allah ina so da Allah ku fahimci makasudin zaman namu. Eh, ku fahimci makasudin wannan zama nawa. Ni shi yanzu in ya ma zo ya yi wani abu, kai ka gama shi laifinsa, ko kai ka samu dama ba za ka yi ba. Ni yanzu ina magana ne akan malamai na sunna, ba wai akan sama nake ni magana ba. Da kuma wayansu Ahlus sunna da suka fito a gefe. Yawa, shi yasa da Allah mu san inda topic din yake. Shi yasa da Allah kada wanda ya ƙara kira ko ya magana akan wannan. A shi yasa duk bayanin da nake, in ka bibiye ni ka fahimci inda na dosa. Kuma dukkanin wani ɗalibi ko malami na sunna zai san inda na dosa. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, dan wadawa muke magana? Malam Yushau.
Sheikh Alkat, kana magana da yu.
To, na'am, Malam Yushau, muna jin ka. Eh, a gurguje, Malam Yushau.
Da ta ce lafiya.
Alhamdulillah.
To, masha Allah. Eh, Sheikh, duk da wannan matan da ta kafi da saurin nan, ba ni a ra'ayina ba dan a dai wani jinkirta mata. Ai ba ta magana za ta kawo wani dalili ne.
Eh, abin da yake faruwa, kana ji?
Eh.
Saboda kaga abin mun ɗora shi a mahanga na karatu, kuma kai ka sani, ni na sani. Daga cikin waɗanda suka yi magana akwai waɗanda suke da'awar karatu kuma suke nasabta kansu zuwa ga ahli sunna. To mu su ne suka fi damun mu.
Haka nan ne. Saboda abin Sheikh Alkanawi, abin da ya sa na faɗi haka,
Malam Yushau. Malam Yushau.
Kawo Maybe shi Shi wannan mutumin nan.
Malam Yushau. Malam Yushau. Malam Yushau.
Ai ka san.
Eh, Malam Yushau, ka yi haƙuri. Dukkanin wanda yake musamman ko ɗalibi ko malami daga ɓangaren sunna, in kana da ja kan abin da na karanto cikin littafi na maimaita, kawai ka yi magana. Ina ganin abin da ya fi kamata kenan. Kuna cewa kada a tattauna akan wani, Ku kuma kuna zuwa nan kuna yin aibatinsa.
Assalamu alaikum.
Sannan yanzu da Allah da ya sa mu dace. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am. Menene? Eh, na sani. Na'am. Ina jin kamala Yusuf. An wuni lafiya, ya gida?
Alhamdulillah, malam. Da farko malam, Allah ya saka muku da alkhairi.
Na'am.
Allah kuma ya tabbatar da jigajigan mu da kuka akan mutum Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amin, amin.
Sannan kuma Allah ya ƙara wa ahli sunna haɗin kai da kuma fahimta. Da kuma Allah ya kiyaye sharrin shaiɗan a tsakaninmu duka.
Amin, amin, amin. Allah ya mana haka.
Eh, a matsayin mu na ahli sunna kuma waɗanda muke da alaƙa da ilimi, ko da alaƙa mai ƙarfi ko alaƙa mara ƙarfi, to ya kamata mu san cewa la inkara fi masail fiqhiyya, ba a ma mutum inkari a mas'ala ta fiqhu. Kuma kamar malam yanayin yadda kuka sha karantar da mu cewa ita qarinatul hal akan duba qarinatul makan da.
Wasu abubuwa, wasu ƙara'in da za a iya ɗaukan fatawa. Fatawar da aka bayar ta yi amfani a ƙasa kaza, ba lallai idan aka kawo ta ƙasa kaza ta yi amfani ba. Sannan kuma ya kamata mu ji tsoron Allah wajen yin adalci ma duk wani bayani da muka ji, musamman in ya fito daga bakin wanda muna da tabbas yana da alaƙa da ilimi, kuma balma babba a cikin Ahlus sunna. Min babi aula idan an ji irin waɗannan batutuwa, ko da a ce mutum yana da saɓani, alhamdulillah mu Ahlus sunna muna da hurriya na muna buƙatar dalili kafin mu bi mutum. Mu ba kamar sauran ɓangarori ba ne da kawai muke bi ido a makance. To tunda ana da hanya da za a iya samun shi malami, to a babi na girmamawa gaskiya ya kyautu a samu wannan malamin. Domin na ga kamar Imamu Shafi'i yana faɗa a cikin wani kamar baiti ne haka, yake cewa kamar ka tsarkake ko kuma ka guje min nasiha a bayyanan mutane, kamar ita a ɓoye, wani abu ne makamancin haka ne, haka ya sanya abun. Saboda haka mu ji tsoron Allah. Wannan abu na farko kenan. Sannan abu na biyu.
Eh, assalamu alaikum. Amma malam
da suka yi bayanai.
Eh, wallahi malam.
Na malam.
Eh, malam Idris, da ka bar abu ɗaya saboda ina so in fita ne, kuma haka akwai masu kira su ma.
To shike.
Eh, ba matsala.
To shikenan, ba da malam. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Duk dai da yake cewa kamar yadda yake faɗi. Assalamu alaikum, ɗan tsakan layi. Kamar yadda yake faɗi la cewa la inkar fi masail fiqhiyya ko fi masail ijtihad ko fi masail khilaf. To ni dai a dai wannan waje, wannan mas'alar iyaka dawabit da Salih Fauzan ya faɗi da yadda Dr. Idris ya wannan, dan na faɗi na ce bayaninsa na farko yana kan mumbari ko ni lokaci na ce akwai abin da ban ji shek ya sa ba, amma daga baya da ya zo a karatunsa na ji ya sa. To amma duk da haka waɗanda suke wancan magana ba su yadda da har bayanin nabi ba. Sannan kuma wani fahimta ne nasu na daban. Inda kuma muka yi bayani ga yadda malamanmu suka faɗi, ni ban san saɓanin abin da na karanto ba, kuma saɓanin abin da shi ya faɗi, kuma malamanmu na sunna suka faɗi yadda na sa hannunka na nuna ma, to ni ban san saɓanin wannan ba. Kuma wannan abu ni shine fahimta ta. Idan kuma wani yana da wani saɓaninsa ya zo ya nuna shi ma. Ba wani abu ba ne na kokawa, ba wani abu ba ne na wannan, abu ne na fahimta. Amma makasudin zaman shine an yi abin da bai kamata a yi ba, kawai wannan shine na magana. Kuma abin da yasa nake datsa wa'insu, wani zai zo ya ce kada a yi magana akan wani, to kai da ka zo ɗin ai ka yi magana akan wanan, ai ni ai ba akan wani ɗin ai na zauna ba. Ni na gaya ma abin da na hango, abin da bai kamata a yi ba. Sannan kuma da wa'insu wanda suka fake da da'awar sunna kuma ƙarya suke, cin dundune sunnan suke, ni su suka fi damuna. Amma dan mutumin da yake yana da feji ya ɗauko wancan ya ɗauko wancan, kaga ya ɗauko nan wani abu, shi zai dame ka nema, shi zai dame ka. Ai malamin da ya bashi dama ya goya masa baya ya tabbatar da abin nan, shi zai fi damun ka. Ai me adalci mana, me adalci mana. Shi da yake so kila ko ya tabbatar da wani abu, me adalci mana, mu ringa kallon masu laifin. Allah maɗaukaki sarki ya sa mu dace. Shi yasa da Allah ku yi haƙuri. Assalamu alaikum. Na'am. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam Sheikh. Na'am, muna jin ka.
Eh, Sheikh, ban sani farko network ne ko Sheikh kai ka kafi na. Don ban sani ko na wani abu.
Eh, ni ne kat ɗinka. Dan abin da yake faruwa, kana ji yadda muka zo a mahanga na karatu muka ajiye mas'alar. To in muka ɗauka a zo a yi mana zancen wani, wancan ya zo ya wannan ko wancan wani, a'a. To wa manufa na zamar, manufan zaman bai tabbata ba kenan. Shi yasa.
To shi Allah sa mu dace. Ni na farko abin da nan faɗi, waɗannan da suke cewa kamar ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umurci Sabai su ke daga garin Abasha ku. Ta yi lokacin nan ba daular musulunci, lokacin nan Saudiya ba daular musulunci ba, ko in ce Maka ba daular musulunci ba, sai da shi wannan maganar su ma bi ma taso bai.
Kuma kaga wannan Kaga wannan ai wata ai mahanga ce kuma.
Haka ne.
Shi yasa ai wannan da mu ma kanmu ba mu ɗauke shi a dalili ba.
To, sannan sai ka kana akwai wani abin da ya faru, akwai wani daga Ghana, yaron Salgani, yana Italy.
Na'am.
Ta daga cikin wanga matsalan da doktor ya magana mutane ke abin ganga, shi yaron ya faɗi, ya ma yi live video yake gwadawa, abokina ne, yaro ne matashi, abokina ne. Ina da nuna ya ce yanzu hakan din da su in kaman ka mutu kai ba dan kasa ba aka bisa ka shekara 10 da zuwa toni gawanka ne.
Allah ya samu dace.
Shi dai gaskiya shi bai sani ba. Sai yake ce min Allah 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 ya sa ka su mutu nan ganga. Wallahi Allah kuwa. To ka gani yanzu aka ba na zance kar mutu ya tashi ba tare da wani dalili bai zai zauna kasan arna. Sai kai kawai baka san me ake ciki batun ilimin addini ba. Kawai ka dai taso ni dai kai abin da ka gana yi ko shi ke sai ka bigi kyamara ka zauna ka ce za ka yi malami raddi, ka fara bido mutane kana cewa gashi ya ce kana ji America. To ka gani wannan nan ya zama wani abu daban. Shin kuma sai kan yana da wani tambaya ne din na sauka kai bayani.
Allah ya samu dace.
Shin daga cikin harka batun gado a addinance, ina ji akwai ma inda mutum yake zama kasan kafurai. In dai waɗannan kafiran nan an san ba su su zo su tutar da addinin musulunci. Karara an san suna kewa da addinin musulunci, sai na zaman kafirai, sai gado na nan annun kasan musulmai. Ana iya ana mai shi gado saboda ne kai waɗannan dukiya ya je yana aiki bai kara bunkasa tattalin arziki kasan da zai ba su ƙarfi su zo su darar ma kasan musulmi. A cikin musulunci ba wannan hukunci.
Eh to nan da yake Sheikh ina jin saboda kada mu faɗaɗa abin kuma lokaci ya ɗan ƙure.
Eh, ba wai fada ba, tambaya da nake a cikin musulunci kawai da mutane su fahimci maganan da yayi shi Dr. Idris ba yayi ne da molanka haka kawai ba, saboda shi mutum ba ka dai taso wa kwana ka zo kawai kana dai zance, a'a ya kamata a san shi ilimi ana ba shi ne tukuna zuwa yi magana. Amma na zo da faɗi ba sai na tattaro mukan ce littafi kaza shan da yanka hukunci, saboda na san na magana ne da wani abu ulul albab.
Eh, abin da yake faruwa kana ji ai yanzu duk wannan abin yanzu ko da kake neman a ƙara bayani, abin dai da ya faɗi shine muka maimaita cikin wannan ai littafin kwabo da kwabo.
To yanzu na'am Sheikh. Eh,
Don haka yanzu in mutum yana da ja yanzu duk yanda zai yi tasawuri a kansa a ƙwaƙwalwarsa, to yanzu ba da Dr.
to haka ne,
Idris a yake ja in ja ba, da su Salihu Fauzan a yake ja in ja ai.
haka nan.
Yawa to kaga idan mutum ya fito
To amma Sheikh, yawa Sheikh, akwai wani abin da ka san akwai abin da dazun da muke so, kamar misali mutum ne da shi duk wani dan shiya da alu suna da tarika su duka daidai ne wurin shi. To saboda shi haka zo ana yi ruwa daga matsala wani lokaci dole a dan taba ne so mutane su fahimci. In so a taka su malumman sunan nan ya kamata ya rage ai saurin kuskure ma ka fahimce ni Sheikh.
Sheikh a yanzu kaddara shi ai kila bai fito ya ce shi yana ɓangaren ai yana ɓangaren mu ba ko. To akwai wanda kuma suna iddi'ai suna ɓangaren mu, shi yasa Sheikh
A ai ni kusan ce maka aboki na ne
to Sheikh amma dai bai ce shi ɗan izala ba ne ko bai ce shi ahlus sunna ba ne.
wanda kuma yana ji na.
To mu yanzu nan muna batun a wayanda suna da a wasu ahlus sunnan ne, suna da a wasu ba ƴan ɗariƙar ba ne kuma suna irin wannan. Mu yanzu abin da mu muka fi mai da kai a shi kenan, amma dan shi zai kawo ɗan a Allah maɗaukacin sarki ya sa mu dace.
To Allah sa mu dace, Allah rufa asiri.
Amin Sheikh, amin amin amin. Ina ganin ƴan uwa ku bar shi haka za mu tashi. Yadda nake gaya muku ina da inda za ni. Kun ga wannan abin da malaman nan suke faɗi, hatta wani zubin malamai na Saudiya, wallahi Allah ya saka musu da alkhairi. Kai wallahi Allah ya saka musu da alkhairi. Wato Ba za ka gane abin da muke karantowa ba a yanzu sai yanayin da Saudiya yanzu take ciki. Wallahi sai yanayin da Saudiya take ciki, wanda kawai sai dai addu'a, sai dai addu'a. Kuma za a jinjina haka, za ka ga fannin tauhidi alhamdulillah. Amma duk wani ghazwul fikiri yanzu, kuma kun san illar duk ba wannan ba ne, shine waɗanda suke jagororin yanzu sun je can sun kwankwaɗo waɗansu afkar, a can suka yi karatu. Ba a ƙwace musu aƙidar ba, amma an sa musu waɗansu afkar wanda waƙi'iyan yanzu in kana ganin abin da ake faɗi irin waɗannan abubuwan, to yanzu a aikace za ka ringa kallon sa a aikace. Yanzu abin da ba a yi a Saudiya da a yanzu ana yi. Duk wannan kaɗai bai ishe mu tunani ba. Kuma duk sanadiyar shine zuwa wajensu a je a zauna. Kaga ma waɗanda suke zuwa yanzu, waɗanda suke jagoranci a yanzu, ba sun je ba ne don yin ai karatu. To don ka san waɗannan mutanen ba mutanen da za ka saki jiki ba ne da su, sai da suka cuso musu da waɗansu afkar wanda ba koyawa addini ba ne. Yanzu duk abin da suke yi yanzu, aikinsu na abin da suke cusawa na afkar ga waɗannan shugabannin yanzu shi yake bayyana. Shi yasa mas'ala ce ta karatu, kuma mu ji tsoron Allah. Idan malamanmu suna da wani bayani, ka ɗauko ka buɗo littafi ka karanta. Amma in a zo da molanka ne kawai, ka zo kai ta tasawuri akan a ƙwaƙwalwarka ka zauna kana, to wannan kowa ma zai iya yi. Kuma mu ji tsoron Allah. Ya kamata idan aka zo aka faɗi hukunci, kada kuma mu ringa ɗora wa jahilai wata halayya ba ta karatu ba. Hukunci am, mutuƙar ba a ambaci sunanka ba, kaka ce lallai da kai ake, ko da an faɗi garin da kake. Wannan ba karatu ba ne, wallahi ba karatu ba ne, wallahi san zuciya ne. Kakka ce da kai ake. Ƙila muwasafat ɗin da aka faɗi bakka tare da su, in dai ba son zuciya ko da wani abu ko son Khalid Tu'rab ba, ko son ka kawo tasgado wa masu da'awar sunna. Mutuƙar ba sunanka aka ce ba wane, kawai ka zo ka sa kyamara ka dasa kai ta surutu ɓaɓatu. Sannan aka bibiya kai ɗin malami ne a can, ƙila aka bibiya kana da awa ne a can, ƙila aka bibiya wa'insu ma wa'inda suke turawa ƙila ma sun musulunta a hannunka. Haka kawai ka zo ka sa kanka cikin abu saboda kawai ka faranta wa wani. Kawai Allah ya sa mu dace, Allah ya shirye ku. Kuma kamar yadda na ce, wallahi summa tallahi, duk wanda muka ga zai kawo wani malami tasgado cikin da'awarsa ga abin da malamin kuma shi yake kan gaskiya, na rantse da Allah sai mun ma tsirara a social media. Wallahi, wallahi, wallahi sai mun ma tsirara a social media. Ta nan kuma nake faɗi, duk malami mai da'awar sunna muna nasiha ya tabbata akan da'awarsa. Ba wai ko muna kare wata shakhsiyat ba ne. Zaka iya, zai iya yiwa yau kai nake karewa, wallahi a gobe kai zan waraddi. Ba wai shakhsiyarka nake dubawa ba, a'a, alaƙar shakhsiyarka, nisanta da kusancinta da da'awar sunna, wallahi shi nake dubawa. Ƙila wani kada ya saka ta ya wala ga a ai sa Alkanawi in wannan haka da haka ka sauka, kana sauka sauka zan, wallahi wallahi shine gaskiyar abin da nake faɗi. Allah da abin da za mu ka sami dan kai, Allah ka amfanar da mu da shi. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.